Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi magana akan cewa idan kuka ga aiki, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi. Idan mutum ba zai iya ba, kowa na zuwa ne gwargwadon imani. Al-imani yazidu wa yanqus, imani na faruwa yana raguwa gwargwadon imanin kowa da yadda yake. Saboda haka akwai waɗanda ba bi lisanihi su za su iya, akwai waɗanda fa bi qalbihi su za su iya, akwai waɗanda fa bi yadihi za su iya kawara da hannunsu. Yadda manzon Allah ya kasa su gida uku, kai kuma ka zo ka dunkula mana su a waje ɗaya 'yan Najeriya yanzu, alhalin kai kana ɗaya daga cikin 'yan Najeriya nan, kuma ana rayuwar nan tare da kai a ƙarƙashin wannan. Zuwa yanzu da fara da awarka da ka bayyana shekara 2 ko shekara 1, ba mu ga kayi ko guda ɗaya a ciki ba. In kana ganin raunin mu ne saboda bilisanihi muke iya yi ko a kalbin mu muke iya kawarwa, me yasa kai har yanzu baka ɗauka da hannunka ba? Me yasa? Wannan shine tambayar da ya kamata malam ya amsa shi a tambaya na biyu. Wannan kenan. So saboda haka na mika tambaya uku, tambaya biyu yanzu zuwa gaba na. Tambaya na farko, ina ayar da tace ikrahi sai ya haɗu da ta'azibi? Kazalika, me yasa malam ya dunkule fahimtar da manzon Allah ya raba su gwargwadon imanin mutane gida uku, ya dunkule su waje ɗaya, kuma yake neman ya daidaita al'umman musulmin Najeriya akan haka, har ma wanda bai yi ba zai zama kafiri sanadin haka? Wanda su ne tambayoyin da muke buƙatar amsar su.
Yanzu mun ja hadisi, amma nan za mu kana ta so da ya ja ayar ta sauka kan waye? A kan sa ne.
Ba ni da kokonto akan Ba wannan ne tambaya.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Ni nake bayani ya. Hadisi amma yake cewa marartu bi, take cewa ina wucewa na ga mushrikai suna zagi, sai na hadisi, sai suka kama shi suka bige shi, suka ce shi ma sai ya zagi manzon Allah. Sai ya zagi manzon Allah, sai ya zuciyar shi ba daɗi, sai Allah ya sauka da wannan aya ya wanke. To tambayar da muka yi, ku 'yan Najeriya, waye muku ikirari, waye shi, me sunan shi? Na biyu kuma, da me aka muku tare da ake cewa in ba ku yi ba za a muku, da kisa ne, da ɗauri ne, da menene, waye shi, ina aka yi, yaushe aka yi? Sannan malam, ina tunanin ka sauka ka kuma istiqama, ka sauka akan maganar ikirahi, yanzu ka koma istiqama kenan.
A wannan cikin bayanai na ne.
To.
Fattakullaha mastata'tu gwargwadon.
To ai ka sauka akan wancan ikirahi kenan. In ka sauka akan ikirahi, sai mu koma istiqama.
A'a. Bayanan da na yi kamar baka fahimce su ba. Bayanan da na yi shine Allah madaukakin sarki ya ce fattakullaha mastata'tu, manzon Allah ya gwada barna idan ta bayyana kowa na iya kawar da ita ne gwargwadon iyawansa.
Na'am.
Amma kai kayi jumlatan ne wa 'yan Najeriya duka.
To alhamdulillah.
Yawa.
Yanzu tambaya kai tsaye.
Baka ba da wancan amsan ba fa.
A'a, wannan amsa ana riga na ji hadisi na ga maka. Yanzu tambayar da zan maka, cewa yanzu mun sauka ikrahi, manzo Allah ya ce mai kowa ya kawar da barna daidai gwargwadonsa ko? Ka ji manzo Allah mai ce kawar da barna ba a shiga barna ba. Sai ya ce ka me ka kawar da barna ba ka shiga barna ba. Kowa ya ji ko? To yanzu yan Najeriya me ya kamata ku yi? Ku kawar da ta hanya nawa manzo Allah ya baku? Uku. Na farko me? Ba shi zuciya. Na biyu me? A na farko me? Hannu. Na biyu baki, na uku me? Zuciya. To da Allah yanzu kai malam, wani mataki ka ɗauka a cikin wannan guda uku?
Baka bani
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Da ya kamata ka bani amsan sai ka mun tambaya.
A'a, na ga baka amsa hadisi, amma mun riga mun To an riga an tafi ai.
A hadisi ai na riga na san shi ne ma tun da
Yanzu kai ka ce yanzu ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Kai ka hadisi. Manzo Allah ya kasa mutane gida uku, ce na coke. Manzo Allah ce ina ga barna, demokradiyya mace ce barna. Manzo Allah sai ce me na kau da ita ta yaya? Ta hanya guda uku. To dan Allah malam, mu Allah ya gani muna kau da ta me? Ta hanya ta zuciya da kuma me? Ta baki. Kaga manzo Allah bai ce a shiga ba. Ba wanda ya sai ce manzo Allah ya haƙuri da Allah kai ka yi su ta.
Yanzu ka koma Za mu zo kansa.
A'a, a'a, a'a.
Baka bani amsa ba da
Ya haƙuri, kai ka kawo shi, kai ka kawo shi ai. Za ka Na kawo maka hadisin Ammar, na kawo maka hadisin.
To baka bani amsar farko ba. Baka bani amsan da yake
Na kawo maka hadisin Ammar. Ka yadda ayin akan shi aka saukar?
Sosai akan sa.
Alhamdulillah.
Amma babu
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ka yadda akan shi aka saukar? Ka yadda akan shi aka saukar?
Sosai, ai ni da kai ba.
Yawwa, yawwa. To sai ga mana me ya faru. Cewa ya ga ana zagin manzon Allah ya shiga. Kun ga Ammar ya amfani da mai hadisin manzon Allah kenan ko mara amin ko Kaga sahabi ya amfani da shi kenan. Ya ƙi ji, ya yi mai haushi a zuciyarsa, kuma me ya je da baki. Kaga ba inda manzo Allah ya ce a shiga munkar a gyara. Manzo Allah ya ce me a kawar da ita. Yanzu amma ya ɗau mataki guda nawa? Guda biyu na kawarwa. Alhamdulillah. To kai yanzu malam, wani mataki ku ɗauka a cikin mataki guda uku ne, tunda ka tabbatar manzon Allah bai yadda a shiga barna ba, manzon Allah ya ce a kawar da ita ne. Kai yanzu malam, wani mataki kuka ɗauka na kawar da wannan demokradiyyar? Kakka manta sharaɗi, manzon Allah bai ce a shiga ba, ya ce a kawar. Yawwa, sai ya ce hanya nawa manzon Allah ya kawo? Uku. Kowa ya kiyaye wannan hanyoyi guda uku, ba za mu fita a cikin su ba. Na'am.
To alhamdulillah, ya tabbata dai malam bai bani amsan abubuwan da na tambaya ba. Wannan shi ne bai bayar ba. Bai ba da amsan tambayan da na masa ba. Ya karanta hadisin amma na ce a cikin hadisin ina manzon Allah ya yi magana akan dole ikirahi ta hadu da ta'aziri? Ba da hadisi ba, kuma shi da aya. Babu wannan, mun yi ittifaki akan wannan. Abu na biyu, tambayan da na masa shine manzon Allah ya ce idan barna ta bayyana a kawar da ita ne gwargwadon iyawa. Wanda mutum zai iya. So saboda haka akwai kawarwa da baki, akwai da zuciya, akwai da mene, akwai da hannu. Sai na ce wa malam ya haɗa al'umman musulmin Najeriya akan su abu guda, shine su kawar da hannunsu. Duk wanda yake bin da awansa haka ne, a kawar da hannu, wannan shine abin da yake buƙata. Ya tsallake mene? Da zuciya, ya tsallake da mene? Ya tsallake da abin da ya shafi harshe. To mu abin da muke ko ni in tambaye ka, a tambayan da ka mun, amsar da nan baka shine ni ina kawar da democracy da harshe na da kuma zuciya na, saboda bani da ƙarfin da zan iya kawar da ita da hannuna. Yawa. Kuma wannan aƙida na ne, democracy ba addinin musulunci ba ne. Yawa. Kuma ina kawar da ita da baki na a wajen karatu na ce democracy ba addini ba ne. Abin da ya kamata ya mana jagoranci shine mene? Qur'ani da hadisi. Yawa. Sannan na kawar da ita da hannu da a harshe na saboda bani da ikon tunkaran shugabannin da suke da makamai a hannunsu, waɗanda suka zo aka ƙaƙaba mana wannan ne wannan demokradiyya. Shi da yake cewa a yi da hannu, yau shekara 2 bai ɗauki komi ya fara ba. Me yasa baka fara ba?
Kawo ba ka amsa. Kawo ba ka amsa. Kawo ba ka amsa.
A'a.
A kawo ba ka amsa ba.
Me yasa baka fara ba?
Kawo ba ka amsa.
Shekarun da 'yan Najeriya suka ɗauka suna ciki, su kake so su ɗauka, alhalin, ku saurara, ku saurara.
Allah ku shiru, Allah da Allah.
Alhalin akwai abubuwan da, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, akwai abubuwan da hankali yake tabbatar da su. Kawar da waɗannan abubuwan kamar faɗa ne da abin da ya shafi asalin hankali a jikin ɗan adam. Allah maɗaukakin sarki, akwai abubuwan da suke tabbatuwa wanda ba a iya kawar da su, tabbatattu ne. Kuma da ayan Qur'ani Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar mana da hankali saboda mu dinga tantance abubuwa. Allah ya saukar mana da Qur'ani da hadisi zam su zamto hukunci yankakku akan kowa. Hankali ya tabbatar mana da tajriba na yau da gobe, ya tabbatar da irin wannan kawarwa da ƙarfin ya faru akan wasu, kuma bai haifar mana da ɗa mai ido ba. To me ya kamata mu yi? Ni sai yanzu sai a'a, dan tsayan gama bayani, ai kai ta bayani. Saboda haka ni sai yanzu sai in tabbatar da abun nan dina wanda na riga na san ba mafita
Ka ce kana ikrahi da me ka kai kana Yau to alhamdulillah.
Da baki. Na yi da baki.
To alhamdulillah.
Na kuma yi da mene? Da harshe, da zuciya na.
Alhamdulillah.
To ina jiran kai da kake da a wannan hannu, me yasa baka yi ba shekara 2?
Yau zan Zan baka amsa.
Amsa tambaya. Yawa.
A'a, sai an gama abu.
Sai mun gama.
Sai mun gama.
Sai mun gama, mala. Na'am.
Na'am. Malam, na tambaye shi, ya ce shi bai shiga, shi ma yana me kawar da ita da me da harshensa, alhamdulillah.
Na'am.
Abin da yake so mu magana kai cewa mu ce 'yan Najeriya ne kafirai ne, wannan ai ƙarya ne. Ƙarya ne. Mun kuma mutera da shi ya kawo mana. Wani lokaci duk 'yan Najeriya kafirai ne. Sai dai magana hankali. Ai a musulunci ba da hankali ake addini ba. Da me ake addini? Da nassi ake addini.
Wannan Mu'tazila da sauransu da ahlul kalam su suke wannan. To yanzu kaga yanzu malam ya gaya min shi ya san demokradiyya kafirce, kuma ya kada ita da me? Da harshe. To ni yanzu malam tun ga ya faɗi wannan, na mai cire shi a jerin masu shiga. Da kuma duk wanda yake da me fahimta irin ta malam, kamar yadda ya faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo. Malam ya tambaye ni me yasa shekara nawa malam kace?
Kusan shekara 2 ko 3 da bayyanan ka, me yasa kai har yanzu baka ɗauka ba ka fara?
To alhamdulillah, ƴan uwa, an na tarihi a hannunmu ko? Kowa na tarihi ko? Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo kafirci, ƴan uwa, me ya fara yi? Makami ya ɗauka? Me ya fara yi? Da'awa. Mu ma yanzu me muke yi? Mun saba manzo Allah kenan. To haka shi muna kan me? Muna kan ne.
Muna tafi yanzu ice hadi wannan malami. Muna son aya ko hadisi da ya tabbatar da idan aka zo wannan za a fara. Kawo hadisin da manzon Allah da awan ya fara tukunna.
Na'am.
Ko aya.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ya ayyuhal muddathir qum, bai ce ya tashi jihadi, sai ce me? Qum. To mun kawo, alhamdulillah.
Amma babu shekaru a jiki. To wai da kyar aka sha ko? So saboda haka kenan ashe malam ya ce kumfa anzir, amma Allah ya tahdidin shekaru nawa ne? Saboda haka 'yan Najeriya yanzu malaman su da suke karantarwa, in sun shekara 40, saboda su ba annabawa ba ne, Allah ba ya musu wahayi, ya halatta kina kafirta saboda wannan?
A in sun shekara 100 ma suna yi, in dai ba su yi kafircin ba, shine kawai maganar ba. In dai ba su yi ba shikenan. Ai kai yanzu kana yi, kai yanzu aka ce ba ka yi, kana me da zuciyanka da baki ko?
To ai yanzu tsakanin mu da kai, Afwan.
To idan suna da baki ba matsala. Shekara 200 ma suna yi.
Yanzu dai alhamdulillah, na gode wa Allah da yake a yau Allah ya sa akwai 'yan Najeriya da yawa haddani an samu ne, dan ni ma da kaina da kilifin da an ce mu mushriki ne.
Ai a To ai abin da yasa sai ka tambaye yasa ka ce maka mushriki.
Amma kuma na inkari. Da sauran al'ummar musulmi.
A'a, kai din da ka ban.
A'a, al'ummar musulmi ma duka 'yan Najeriya ai muna wakiltar su ne
Za mu iya kira, ai kowa zai iya kira ya tambaye nashi. Kai Kai Malam Jamilu, lokacin da ake karatu sai ka ce wai ba ma shan ruwa, wai ruwan wa muke sha?
Yawa.
Ruwan 'yan demokradiyya. Mu kuma ce subhanallahi, ai demokradiyya ba su da ruwa, ai Allah ne yake da ruwa. Idan ka ɗauka halittar Allah ka ba wani, sunan ka me? Mushriki, arme, musamman ma malami.
Ina ayan? Ina ayan? A'a, ba shi ya kawo ayan. Ba shi ya kawo ayan da aka ce idan mutum ya ce ka sha ruwan demokrasi ka zamo arni. Kawo ayan, kawo ayan inda aka ce idan ka sha ruwa zaka kawo ka zamo mushriki, ka zamo arni.
Alhamdulillah, gaskiya malami ƙoƙari sosai da bai wahalatar da mu ba. Ya faɗa cewa ita barna kawar da ita ake yi, ya kawo hanyoyin da manzon Allah Saboda haka yanzu yan uwa za mu tafi tambaya na biyu, wanda shi ma malam iya mana adalci irin wannan, to alhamdulillah zaman zai sauƙi.
Ba fa wannan ne muke yi ba.
Maganar na biyu shine me yasa mutum ya shirka ya san shirka ne ba za a kafirta shi ba? Bismillah ma.
Babu aya. Eh, to alhamdulillah babu ayar. Ya tabbata ai masu saurare kuna kallo ai ko? Kuma Allah madaukakin sarki ya bamu, ku yi haƙuri, ku dan saurara. Ku yi haƙuri. Allah madaukakin sarki ya bamu hankali na tantance abubuwa wanda za mu iya zage tsakanin ƙarya da gaskiya. Allah shi ya faɗa bal naqzifu bil haqqi alal batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq wa lakum alwailu mimma tasifun. Ya tabbata malam bai da ayan da aka ce idan mutum ya ce ruwa na demokrasi ne arne ne, kenan ya kafurta ni da sauran waɗanda suka yi magana irin nawa bisa aljihunsa. Wannan haka ne, bai da aya akan haka. Yawa, to shine alhamdulillah. Sai tambaya na biyu, ya datsa wancan tattaunawa tunda ba mu kai ta zuwa ga gaci ba, amma alhamdulillah tunda kowa mai hankali ne a cikin mu ya fahimci ina aka dosa kuma ina ake so a ji. Ƙarin bayanin da zan yi kafin in bashi amsa akan kawar da abu yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi jumlatan wahida akan abu ba, to baka da dama ka zo kai jumlace shi a waje guda kai idan baka da nassi sarihi wanda yake nuni akan wannan cikin Qur'ani ko hadisi. Ana iya shiga cikin barna, sai dai buƙatuwa takan iya kaiwa a shiga cikin wannan barna din. Allah madaukakin sarki akan Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Musa da Allah ya tashi raino, Sai ya ɗaura rainonsa a hannun wanda ya ce Allah ne shi. Ya sha ruwa na gidan fir'aunanci, aka raine shi a gidan fir'aunanci, kuma ya taso, kuma ya kawar da mene?
Ku shiru da Allah, da Allah.
Ku saurara, ya kawar da mulkin fir'aunanci.
Da Allah ku shiru.
Qur'ani yana faɗa mana cewa alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Qala fa'altuha idhaw wa ana min ad-dhalin fa farartu minkum lamma khiftukum fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani min al-mursalin. Annabi Musa Fir'auna yake masa, Annabi Musa ne Fir'auna yake masa gori, ya ce alam rabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Har Fir'auna yake cewa Annabi Musa kafiri ne, alhalin Fir'aunan a gidan Allah cikin hikimarsa ya ɗauko Allah mai sama mai ƙasa mai Qur'ani, shine wadda ya daura rainon Annabi Musa a hannun wa? A hannun Fir'auna arni. Fir'aunan nan ne da ya ce ana rabbukumul a'la. To kuma ya taso ya zo ya rusa. Kenan ashe idan muka yi dubi da wannan ayan, zai iya yiwuwa mu samu kanmu a cikin kafirci, ba mu yi imani da ita ba, kuma mu taso domin da ƙuduri na cewa dan mu taso mu girma kamar yadda Annabi Musa ya girma ya ƙarfi, kuma mu zo mu kawar da ita da nassin Qur'ani.
A ya haƙuri dan Allah, dan Dan Allah ku ya haƙuri, ku ya haƙuri.
Wannan kenan abu na farko. Abu na biyu, wannan mutumin wa kana rajulun mu'min min ali fir'aun yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan ay yaqula rabbi Allah. Mutum ne wanda musulmi ne da ya ɓoye, musulmi ne ya ɓoye imaninsa, Yake rayuwa ƙarƙashin gwamnatin kafirci.
Su canja wajen zama. Su canja wajen zama da Allah, su canja.
Gwamnatin da take cewa Allah ita ce Allah, ita ce gwamnatin Fir'auna. Amma Allah madaukakin sarki ya ɓoye masa a cikin Alkur'ani mai girma. Saboda haka kenan ashe muna iya samun mutum ya shiga cikin wannan kafircin, sai dai za a duba nawayarsa, wace irin niyya ce shi, niyyarsa ita da ta tantance. Allah, manzo Allah ya faɗa innamal a'malu binniyat, niyyarsa ita da ta tantance. Kai yanzu baka da daman ka zo ka ce masa haka kawai shi kafiri ne saboda ya shiga, sai ka tambaye shi shin yayi imani da wannan abun a matsayin kuduri ne ko kuma yaya, ko kuma wani abu makamancin haka. To wannan shine karin bayanin da nake son yi, nukuta na ƙarshe akan wannan babin. Malam kona da abin cewa.
Yawwa, abin cewa da yawa kuwa.
Na'am.
Na'am. Ya kawo labarin Annabi Musa. To amma ko kamar malin sauka kan ka'ida, manzo Allah ya ce mara aminkum munkaran. Manzo Allah ya ce wanda ya ga munkari ya me ya canja, bai ce a shiga ba. Sannan tambayan da zama malam zai iya bani amsa a nan, ba sai an bashi an magana ba. Allah, Annabi Musa ya yi shirka ne?
Annabi Musa ya taso ƙarƙashin shirka, su mu ma ba shirka muke yi ba.
Ai tambaya ɗaya ce, Annabi Musa ya yi shirka?
Amsan shine mu ma ba shirka muke yi ba.
Ba da ku nake ba, Annabi Musa ya yi shirka?
Annabi Musa kowa ya san ai ba mushriki ba ne wannan.
A'a, Annabi Musa ya yi shirka eh.
Tambayan da take na hankali ai ba yin ta.
Babu amsa. Sai na gaba.
Yawa.
Mu'mini ali Fir'auna shi ma ya yi shirka ne?
Shi da mushriki ne.
A'a.
Musulunta yi.
A'a, tambaya ne, ya yi shirka ne?
Da mushriki ne, musulunta ya hana Annabi Musa.
Wani shirka ya faɗa man shirkan da yi.
Gashi nan annabi mai Fir'auna ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, shi ma yana cikin su, musulunta yi.
A'a, mu'mini ali Fir'auna shirka, wani shirka ya
Nassin Qur'ani ya tabbatar da shi ba musulmi ba ne, musulunta yi. Babu wani wanda yake kan addini.
Qur'ani ya tabbatar da cewa mushriki ne.
Nassin Qur'ani amma bai tabbatar da duk wani wanda yake cikin su yake cikin Misra ba musulmi ba ne.
Ba ban amsa ba. Ba duk suka ban amsa ba, tambaya ya isa, ai masu hankali suke saurara. Mu'mini ali Fir'auna mushriki ne ko mumini ne?
Mumini ne amma mushriki ne, musulunta yi.
To kawo aya.
A gashi nan Fir'auna ai ce musu yake a cikin mutanen garin Madina, a cikin mutanen garin Misra, ma alimtu lakum min ilahin ghairi.
Fir'auna ya faɗa ko mumini ali Fir'auna?
Ya gwada cewa shi ba cikin al'umman ne?
A'a, Fir'auna ya faɗa yanzu.
Allah madaukakin sarki, dan tsaya, dan tsaya, dan yi shiru. Allah madaukakin sarki me ya faɗa? Allah madaukakin sarki ya ce da ya kawo bayani alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin qala fa'altu idha wa ana min ad-dhalin fa farartu minkum lamma khiftukum fa wahaba li rabbi hukma wa ja'alani min al-mursalin. Sai Allah ya ce wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. Ya gwada da ba addini suke yi ba, sai da aka zo tukunna suka musulunta, sai da zo tukunna suka musulunta. Wa za wadih wannan.
Wanda muna magana kan ali mumini ali Fir'auna.
Yawa. To shi annabi ne kenan?
Ya haƙuri, ya yi shirka ko bai yi ba?
Ko me? Qur'ani ya tabbatar da ba musulmi ba ne, musulunta yi.
Ya yi shirka ko bai yi ba?
Yayi mana, gashi nan da nasin Qur'ani.
Eh, nasu Qur'ani.
Shi baya cikin mutanen garin Misra.
A'a.
Ko zuwa yayi?
Yanzu tsaya, yanzu tsaya, yanzu tsaya. Da Allah, in aka samu boka a unguwan nan. A'a, ya
A'a, ya fito da magana. Na'am.
Ba ruwan. Da Allah, da Allah, yanzu da Allah. Akwai misali, akwai boka nan anguwa.
Na'am.
Da Allah, masu hankali suke ji, ni ba dole sai ka matsa ka ban amsa.
Na'am.
Saboda ana da mutane. Ni ka gama bani amsa tuntuni. Da Allah, boka nan anguwan sai bokanci ya tsafi, ya shafe mu?
A wannan daban ne. Wannan kiyas ma alfarik ne.
To.
Allah ba a kamanta shi da wani. Fala tadribu
Fir'auna ne, Fir'auna ne ya haƙuri. Fir'auna ne ya kafirci ko mun ali Fir'auna?
Allah ne ya faɗa mutanen garin Misra ba musulmai ba ne sai da aka zo tukunna.
Ya haƙuri, Ya haƙuri. Fir'auna ne ya kafirci ko mu'mini ali Fir'auna, wani ne a ciki?
Allah madaukakin sarki ya ce yaktumu imanahu.
Ba matsala.
Ba musulunta yi ba kenan?
Mutane suna gani, ba sai an matsa ba. Ko fahimta? Sai haka Annabi Musa bai kafirci ba. Annabi Musa, mu'mini ali Fir'auna bai kafirci ba.
A'a, ina ayan to?
Ya haƙuri ma.
Ina ayan da tace bai kafircin ba?
Annabi Musa ya kafirci?
Annabi Musa bai kafirci ba.
Mu'mini ali Fir'auna ya kafirci?
Musulunta yi, amma annabin Allah ba za ka kamanta shi da wani ba.
Mu'mini ali Fir'auna ya kafirci?
To ina ayan da ya ce aka ce yayi kafirci?
Yayi kafirci.
Yayi musulunta yi.
Kawo aya, ba shi aya.
Shine.
Mu'mini ali Fir'auna ya kafirci ba.
Muminu ali Fir'auna yana cikin mutanen garin Misra.
Yayi kafirci ba.
Sai cewa suka yi, tsaya mana. Cewa suka yi, qad uzina min qabl wa min ba'di ma ji'tana. Me Allah madaukakin sarki ya gaya musu akan haka? Me Annabi Musa ya gaya musu? Annabi Musa alaihi salatu wassalam shine wanda ya zo ya kira zuwa ga musulunci. Idan wannan mutumin asalinsa musulmi ne, ya za a yi Allah madaukakin sarki ya ce ya ɓoye imaninsa, kuma a kira mutanen garin a matsayin arna, alhali shi na ciki? Da sai a ware shi a ce ban da shi.
Kowa da ya ji mu'mini ali Fir'auna bai kafirci.
In kuma akwai sarihin aya, to ka kawo wanda yake tabbatar da cewa akwai.
Annabi Musa bai kafirci ba, mu'mini ali Fir'auna bai In ji Allah subhanahu wataala.
In ji wa? To kawo aya.
Annabi Musa ya kafirci? Annabi Musa ya Ya haƙuri, Annabi Musa ya kafirci?
Baka da aya kai ma. Annabi Musa bai kafirci ba.
Alhamdulillah, kaga mun yi daidai kenan.
A'a, ba mu yi daidai ba.
Ya yi kafirci?
Annabi Musa bai yi kafirci ba. Annabi Musa daban, mu'minu ali Fir'auna.
Me nace? Na ce Annabi Musa bai kafirci, shi ma ya ce bai kafirci.
To muna magana annabi, muna magana mu'minu ali Fir'auna.
Mu'mini ali Fir'auna ya kafirci?
To ka kawo ayan da yake gwada ya kafirci.
Mu dai Allah ya ce bai kafirci ba.
Kawo aya. A ina Allah ya faɗa?
Ba dole sai ni ba haye.
A ina Allah ya faɗa?
Ai Ya haƙuri, masu hankali suna kai, za mu je na gaba.
Kawo min inda Allah ya faɗa.
Ai mu ba sai abu ne, ai sai da mutane muke yi.
Na'am.
Yawa. Abu na gaba shine cewa wai mutum idan ya kafirci sai an tambaye shi da wani ya kafirci. Cewa idan mutum ya kafirci sai an tambaye shi me da wani ya, kamar wanda zai shiga babu mu na gaba ne, ba wannan ba.
Eh, wannan ne shiga babi ne na gaba. In mun gama da wancan sai mu je na gaba.
Sai tambayan da na masa, me yasa mutum ya kafirci ba za a kira shi kafiri ba?
Na'am.
Kuma ya san yi kafirci ba, ba za a kira shi kafiri.
Bara a kira shi kafiri ba. Jayyid. Allah madaukakin malam tambayan sa kai da yayi cewa me yasa idan mutum yayi kafirci ba za a ce masa kafiri ba? Eh, idan mutum yayi kafirci ba za a ce masa kafiri ba sai idan an samu nasi sarihi da ke gwada abin da yayi ɗin nan kafirci ne, saboda akwai dawabit, akwai shurut. To amma shi kaman malam, shi Ahlus sunna ne wanda bai yarda da maganar sa.
A ba ni tambaye ka ba, shi tambaye.
Kar ka samu baki a magana na.
Me yasa A'a, me yasa Ya haƙuri Allah.
Bayani ai nake yi. An hana bayani ne? Bayan aya da hadisi ba kai kana bayani ba?
Yi bayani, bismillah.
Shi mutum ne wanda bai salafi ne, amma bai yarda da maganganun salaf ba. Da ya amince da maganganun salaf, da sai in gwada masa a cikin maganganun salaf inda suka tabbatar da dawabidu tabdi'i, dawabidu takfir. Tama bai yadda ba. In kuma ya yadda, to yanzu ya ce mana ya yadda, sai in kawo, sai in buɗe littafi sai in karanta masa.
Ba rage. Ba aya ba hadisi kenan.
A'a, ban ce ba aya ba hadisi ba.
Ya haƙuri.
Wata nukuta ne na maka magana.
Ban gama tambaya sai ka ba amsa. Ba aya ba hadisi da Allah ya cewa mutum ya kafirci ba za ki kafiri ba.
Akwai.
Bismillah.
Kenan baka yadda a kawo maganganun magabatan ba? Ni ma baka bani amsa na ba, kuma ka sake tambaya na ai.
Sharaɗin zama mai muka ce malam Umar na mana.
To ka ba mu amsa mana, tunda yanzu muna alkitabu was sunna ai ala fahmi salaf.
Sunna ya haƙuri. A'a, ba mu je nan ba, mu inda muka tsaya kitabu wa sunna ko kuma kowa ya ji.
To kai salafi ne wanda bai yarda da maganganun magabata ba.
Ruwanka da wannan.
Ba ruwansa da su Imamu Malik, ya kori su Imamu Ahmad.
Ni dai yanzu- Ni dai yanzu.
Ba ruwan shi da su. To alhamdulillah.
Ba aya ba Na.
To ga hadisi na. Wa ya ce ba aya? Wa ya ce ba hadisi? Akwai hadisi.
Bismillah. Da manzo Allah ya ce idan mutum
Manzon Allah sallallahu alaihi, saurara mala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisi ingantacce a Bukhari da Muslim wanda wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake magana, sai ya ce masha Allah sun bashi ita. Ya ce ya ai manzon Allah, Allah ya so sa'annan kai ma ka so, kai ma ka so, Allah ya so. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ataj'alani lillahi niddan, yanzu zaka sanya ni wa Allah kishiya? Sanya wa Allah kishiya menene shi? Shirka ne. Amma manzon Allah bai ce masa kai mushriki ba ne. Kaulin da ya faɗa shirka ne, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce masa kai mushriki ba ne. Sai ya ce masa mene? Ataj'alani lillahi niddan, yanzu zaka sanya ni a matsayin wa Allah kishiya? Hadisi ne ingantacce, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce masa kai mushriki ba ne ba. Wanda ya gwada kenan ashe mutum na iya yin aikin shirka amma ba za a ce masa mushriki ba ne ba, da nassi sarihi, da nassi sarihi akan wannan. Saboda haka idan akwai nassi da malam yake da shi wanda ya tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutumin da ya je aikata aikin shirka kai tsaye yake kallon sa ya ce masa mushriki, to bismillah, malam zai kawo mana. Yawa, wannan kenan.
Na'am. Isori, isori.
Na ina ga yana ci gaba da tafiya ko?
Ba matsala. Yanzu dai babu aya ba hadisi da manzon Allah ya ce idan mutum ya shirka ba za a kira shi kafiri ba.
A'a, na fa kawo hadisi na.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ai da kace a hadisin manzon Allah ya ce ba za a kira shi kafiri ba.
Ina manzo Allah ya ce masa kafiri? Yayi kafirci, yayi shirka ne fa a gaban sa.
Ai baka ji tambaya na ba.
Aha.
Aya ko hadisi da Allah ya ce idan mutum yayi kafirci ba za a kira shi kafiri ba.
Na kawo hadisin fa.
Mai hadisin ya ce?
Ataj'alani lillahi niddan, shin zaka sanya ni kishiya wa Allah? Amma manzo Allah bai ce masa kai mushriki ba ne. Shine sai ka kawo inda manzon Allah ya ce ma wani mushriki kai yanzu. Shine magana.
To ni kuma zan kawo ayan Qur'ani da wani ya shirka Allah ya kira shi me? Ka yayi kafirci Allah ya kira shi me? Kafiri.
To bismillah. Kana kokonto da Qur'anin kenan. Ka san kana kokonto da abu kakan gwada cewa kowa ma kokonto yake yi.
Ga inda wani ya sa wa Allah kishiya, Allah ya me? Ya kafirta shi. Allah yake cewa waja'ala lillahi andadan liyudilla an sabilihi qul tamatta' bi kufrika qalila innaka min ashabin nar.
Wannan ayan Qur'ani ne kuwa?
Allah yake cewa
A dan sake maimaitawa mu ji.
Allah yake cewa ya sanya wa Allah kishiyoyi.
A afuwan malam.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ayan Qur'ani fa, Qur'ani ba abun wasa ba ne.
Ya haƙuri.
Wannan ayan babu ita a cikin Alqur'ani mai girma.
To shikenan.
A karanta ta da kyau.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, dan Allah ku bari. Ya haƙuri. A'a, Ba zan sake karanta ba.
Ba ta karantu ba.
Shi zai dan Allah ku shiru mana. Ku canja musu wajen zama. Ku canja musu wajen zama. Sai da za ka ce ku canja wajen zama. Ku canja musu wajen zama.
Na'am. Ku saurara. A'a. Ayan Qur'ani ku saurara. Da Allah yi shiru. Eh.
Fahimta ne.
Shi za ka ce a canja musu ne, a canja musu. Mu ba mu faɗa ba.
A saurara, a saurara, ƴan uwa, da Allah ku yi haƙuri. Ina inkari ne akan wannan ayan, saboda ayan Qur'ani ba a karanta ta da bima a fi ma ma'ana.
Ya haƙuri. Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Ayan Qur'ani dole a karanta ta yadda Allah ya saukar wa manzansa.
Ya haƙuri.
Ni ina da ja akan yadda ta karantu.
Ba zan yi.
Sai a karanta mana ita da kyau. Babu wannan ayan Alqur'ani
Wanda yake tantama, ya haƙuri, wanda yake tantama aya ce ko ba aya ba ce, suratul Zumar aya ta 8. Mai Qur'ani yanzu ya buɗe sai ya karanta a kansa. Allah yake cewa ya sanya wa Allah, ya sa wa Allah
Ba za ta karantu ba kenan. A in ba za ta karantu ba gaskiya ne ustaz, ba za ta karantu ba kenan. Gaskiya ne.
Kaza na ce ka karanta.
Ka karanta ta.
Ya ne shi ba zan karanta ba. Wanda Ko bai da
A karanta ta muji. Hujja ne nake buƙata yanzu, ban iya ba kenan, ba za a iya karanta mu ba.
A ba ruwa, ka karanta wa kowa la ga mushi Zumar aya ta nawa?
A karanta malam, a karanta, a karanta ayan, a karanta ta, mu ba mu ji ta ba. A karanta ta ayan Qur'anin ta fito.
Na.
وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. Zumar aya ta 8. Allah yake cewa ya sa wa Allah kishiyoyi dan ya bata kan hanya. Allah ya ce ka ji daɗi da kafircinka kaɗan, lalle kai ɗan wutan jahannama ne.
Wa ya fassara haka?
Na
Na san Qur'ani ba Bahaushe ba ne.
Ya haƙuri da Allah, ya haƙuri. Gashi Allah wani ya sama Allah kishiya, Allah ya kafirta shi, kuma Allah ya tabbatar mai dan wutan jahannama ne. To wannan shine Allah ya
Waye ne shi din? Abinda ban yarda da shi ba, afwan mala. A taƙaice dai a aya a cikin suratul Zumar kace ko? Aya na nawa kace wanda ka karanta? Dan ni dai na san aya na nawa? Aya ta 8. To ni abin da na ji anya a cikin suratul Zumar aya ta 8, malam ba zai duba suratul Zumar aya ta 8 nan ba kuwa? Saboda ni abin da na gani a suratul Zumar a aya ta 8 a Alqur'ani mai girma wanda Allah ya saukar, Qur'anin da Allah ya saukar. Allah madaukakin sarki cewa yayi ba wajahala ya ce ba, cewa yayi waja'ala. Waja'ala lillahi andadan liyudilla an sabili. Haka Allah ya faɗa. Amma furucin bakin malam ni abin da na ji wajahala, shi yasa nace muku wannan ba ayan Qur'ani ba ne. Yawa. Ayan Qur'ani ba a karanta ta fi ma yurwi. Dole a karanta ta akan abin da ya shafi wannan. Abin da na ji kenan. Shi yasa nake inkari wannan ba ayan Qur'ani ba ne. Waja'ala lillahi andadan liyudilla an sabili. Sai Allah ya ce qul tamatta bi kufrika qalila innaka min ashabin nar. Wannan ayan kafin ita ne Allah madaukakin sarki ya faɗa. Wa iza massal insana durrun da'a rabbahu muniban ilayhi. A'a, wannan fage na ne. Ai an zo kai na mala.
Kai ka ce na tambaye ka ina Allah ya ce mutum in ya kafirce za a kafirta shi ba. Ba aya ba sai ka wancan hadisi.
Wancan hadisin.
Yawa, sai ya ce maka ga inda Allah mutum ya kafirci Allah ya kafirta shi. To Na baka amsa, ai ba kai mun baya ba.
Allah ya ce kafiri ne. Okay.
Yanzu dai
Na yanzu nan wajen yadda ka fassara waja'ala lillahi andada, mutum ya sanya wa Allah kishiya li yudilla an sabilihi, domin ya kauce wa hanyar Allah. Qul tamatta, sai Allah ya ce ji, qul ka gaya musu, tamatta bi kufrika qalila, ka ji daɗi da kafircin kaɗan kaɗan, innaka min ashabin nar, lalle kai dan wuta ne. Anan Allah waye faɗa da wa Allah yake yi? Shiwa.
Kai ba ruwanku da Allah, ba ruwanku.
Shiwa waye? Shiwa.
Kai waye wannan?
Idan muka ce shiwa waye ne? Da wa ake yi? Da wa ake yi? Shin Allah madaukakin sarki ya yi itlaqin wani mutum ɗaya ko wanda yake kan wani tsari a nan wajen sai ya ce shi ma kafiri ne, ya ji daɗin sa irin wannan? Idan malam ya ɗauko wannan ayan ya ɗaura ta saboda masu bin democracy, to wa yake da shi wanda ya faɗi irin wannan? Tunda a cikin ta babu ishara akan cewa Allah yana nufin cewa democracy ne a nan wajen idan an yi ta matsayin kafirci. Yawa, wannan shine bayanin. So don haka wannan ayan wa take itilaki kai tsaye?
Malam, kamar ka dan sauka fa. Muna Ba ai ka democracy ai mun riga mu wuce wannan.
Ban sauka ba.
Amma ga me yasa mutum ya kafirci za ka kafirta shi?
Idan mutum yayi kafirci ba za a kafirta shi ba.
Yawwa, sai ka
Yanzu wannan mutumin tatliqil muayyan Allah yake a nan wajen ko kuma?
Wannan kai ta shafa. Ni na ka maka aya, na maka aya.
Oh, to shikenan. Ya tabbata kenan. A to ai abu mai sauƙi ne. Ya tabbata fassara ne da take fitowa daga aljihunka. A Suleja, a Gajiri. Kai ne kake da daman ka fassara aya yadda kaga dama, ka kafirta wanda kake so, ka tabbatar da wanda kake so a cikin musulunci. Amma Allah madaukakin sarki a nan wajen waye ya ce masa kafiri? Wannan tatliqul am ne. An ce waje ala lillahi andada, ya sanya wa Allah kishiya, waye shi din? Sai Allah ya ce mutum bayan ya musulunta, ina a ina Allah ya faɗi wannan? Babu a cikin nan. Sai Allah ya ce li yudilla an sabilihi, domin ya batar da mutane akan hanyar Allah. Sai Allah ya ce kul, ka gaya musu ya manzon Allah, duk masu irin wannan, tamatta bi kufrika qalilan, duk wanda ya sanya wa Allah kishiya ga magari amma to ya ji daɗi ɗan kaɗan, innaka min ashabin nar, kai ɗan wuta ne. Allah yake da daman ya ce mu wani ɗan wuta ne. Yanzu kai baka isa ka ce mu wani ɗan wuta ba, baka isa ba.
Yawa. To wannan ayan, abin da nake faɗa, tana itlaqi ne na am. Idan kuma ta yi nuni akan wani mutum wanda ya wani abu wanda Allah madaukakin sarki ya faɗe shi, shine ake magana da shi, malam ya kawo a cikin aya. Kamar yadda wancan hadisin mutum ne yace ya ce sha Allahu summa shi'ita, Allah ya so sannan kai ka so, ya manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce masa: "Ataj'alani lillahi niddan? Shin zaka sanya ni kishiyan Allah?" Kaga mutumin yana nan, shi yayi aka masa gyara, amma manzo Allah bai ce masa kai mushriki ba ne. To a nan wajen waye ne wanda yake nan din wanda Allah ya ce masa kai ka je ka ji daɗi, kai kafiri ne? Waye shi? Shine tambaya na, malam ya kawo shi, shine tambaya.
Na'am, mun kawo 'yan Qur'ani da Allah ya tabbata cewa duk wanda ya kafirci ana kafirta shi, kamar yadda Allah ya anan. Mun gama wannan insha Allah.
A'a.
Sai mu tafi. To ka ƙarin bayani?
Baka bani amsar tambaya Baka da amsa kenan.
Kana da ƙarin bayani? Kana da ƙarin bayani?
Ta tabbata ina da ƙarin bayani.
To bismillah.
Ya tabbata kenan bashi da dalili a cikin Qur'ani wadda take ishara akan wani ake nufi a nan wajen. Kenan yana cikin itlaqul am kenan. Kafirci ne na gama gari kawai, ba wani mutum da ake ayyanawa ba. Saboda haka dan mutum ya je ya shiga wani aiki na kafirci, daga yau malam bayi da ayan da zai sake kafirta shi, sai dai ya ce gama gari ya kawo kamar yadda Allah ya kawo. Yawa. In kuma zai iya yin wani bayani shi da bakinsa, to wajibi ne ya yadda da bayanin da malamai suka yi a cikin littattafansu, saboda sun fi shi ilimi. Hasali ma shi bai kai rutubatul ijtihad ba, ballantana a sa shi a cikin matakin malaman da za su iya mene, za su iya yin ijtihadi a ɗauki karatunsu. Wannan kenan. So saboda haka ni dai ban gamsu ba. To alhamdulillah.
To wannan shine insha Allah. Yanzu a ba daman tambaya mutane uku a ɓangaren shi, mutane uku a ɓangare na. Daga nan sai a buɗe wayan kira. An gama, an gama.
Shikenan.
Shi ke mun. To akan me yace? Akan me yace zan tattauna dama?
Shikenan. Eh, abubuwa guda biyu ba a samu maslaha kansu, malam bai kawo mana aya.
Ai ka ce kai baka gamsu ba, ai ba dole suna gamsa da kai ba ne. Ai muna
Ai babu ma ayan ne, ai babu ma abin da za a gamsar da
Ai masu sauraro ake yi sai da su ai.
To shikenan.
Ce dole Yawwa, ka
Falillahi alhamdu. Falillahi alhamdu. Yawa.
Na mutane uku. Wa zai
Eh, ga Malam Hussein shi da riƙe waya.
A yanzu Na cikin gida za a fara.
A yanzu za mu fara da na hannu ne. Eh, na cikin gida.
Na'am.
Na'am. To ga Eh, zai zo nan ne ai ko?
Ya za su riƙe abu.
Eh, in yayi magana za a yi.
A ba sai ya zo nan ba.
Eh, ka tsaya yayi. Eh. Na'am.
Amma to sharadi da Allah ka sauka kan maudu'i dan Allah.
Iya abin da muka tattauna.
Tambaya abin da ba maudu'i ba zan kula ka ba.
Kuma shi kaɗai ne zai yi magana.
Eh?
Ba a yadda wani ya sa
Ba dole saka baki ba. Mutane uku in kai za ka tambayar za ka yi abin nan akan maudu'i, akan maudu'i dan Allah.
Mutane uku.
Kan wani ya ce an masa ba daidai ba, akan maudu'i dan Allah, akan maudu'i.
Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Za ka ma tambaya?
Sunana Muhammad Hussein.
Na'am.
Ina fuskantar da tambaya na zuwa ga Muhammad bin Muhammad.
Na'am.
Na'am.
Akan abin da ya shafi kafirci. Kafirta mutum mu'ayyan, takfirul mu'ayyan. Misali, akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake
A tambaya kai ba bayani ba, kai haƙuri. Mun sa shi ya haƙuri.
Tambaya.
Ba bayani ba, tambaya.
Za ka yi.
Dan Allah ku bari tambaya. In aka ce za a zo bayani ai za a ci lokaci.
Eh. Minti 2 aka ce ai. Minti.
A wajen raddi, wajen nakadi ne in zai mutu. In ka ce ta yanzu in yi tambaya in ban ba in an da bashi mishi ba sai nakadi mutu.
Okay, in amsan bai bashi in okay. Bismillah, yayi tambayar sa. Yayi.
To yi tambaya, bismillah. Ana so da mutane, bismillah, ai tambayan ka.
Tambaya na shi
Takfiru muayyan, na'am.
Dangane da takfirul mu'ayyan.
Da Allah ku shiru.
Misali, hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa qitalul mu'min fusuq. Qitalul mu'min fusuq.
Sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufr.
Muslim fusuq wa qitaluhu kufr. Da kuma faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafiruna. Kafirci da yake nan da kafirci da yake nan nake so malamin bayani.
Da ka sauka kan maudu'i, ka ce takfirin muayyan kuma ka ji wani abu. Mu ne muka zo bai mu ja mu mallam ya kuma ma anzalla da ba mu da ba. Muna kan maganar takfirin muayyan.
Ya kuma malam ban sauka ba.
Ya ka sauka, ya haƙuri. Ni kake mun tambaya, ni zan ga maka abin da na fahimta. Ai ka sauka.
To mun fahimtar da kai tambaya ta. Annabi ya ce sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufr. Sai musulmi ya zo ya zagi wani mutum.
Ko kuma musulmi ya kashe wani mutum, shin ya zama fasiki? Shin ya kafirta ƙarƙashin wannan hadisin, tunda Allah ya ambaci kafirci a wajen? Abu na biyu, musulmi ne sai ya ɗauki hukunci ya tafi magistrate court ya kai ƙara, ko ya je wajen 'yan sanda suke aiki da democracy, sai ya ce ku ƙwato min haƙƙina, an zalunce ni. Shin wannan musulmin a matsayin shi na musulmi bai yi imani cewa wannan kotun ta fi ta Allah ba, bai yi imani cewa constitution ɗin Najeriya da ake shari'a da shi ta fi Alƙur'ani ko sunna ba, shin ya kafirta? Wannan
Har yanzu ka sauka akan tambaya, ka sauka, ka ce takfirin mu'ayyan kuma ka shigo da wasu abu.
Tambayoyi.
Malam, na ji ne tafsirin mu'ayyan.
Ya?
Tafsirin mu'ayyan ai tana
To in ka janye takfirin mu'ayyan, za ka yi magana akan abin da ku tattauna ne.
Abin da nake so in ce, abin da nake so ka fahimta, ai a hadisin an ayyana dukkan wanda ka sanya damiri zuwa gare shi, ko ba a sanya shi ba?
Haka ne.
Dan haka idan wani ya zagi wani, lamirin da shi ake yi. Idan wani ya ainihin kashe wani, to da shi ake yi. Idan wani ya kai ƙara wani kotu da ba ta musulunci ba, da shi ake yi. Shin ni a matsayina na malami ko a matsayina na ɗalibi da a matsayina na musulmi da na ga ya aikata hakan, zan iya cewa kai kafiri ne saboda ka zo magistrate court? Zan iya cewa kai kafiri ne saboda ka kashe musulmi? Zan iya faɗin haka?
Yanzu tambayar guda nawa kai kenan?
Bayani ne wannan.
Eh, bayani ne ko?
Bayani ne ta yi, ai tambayan kan ai guda biyu, guda biyu ne ko? Ko ya dunkule ta a ɗaya yanzu?
Tambaya ɗaya ce.
Shin me bambanci tsakanin sibabul muslimi fusuqun?
Me bambanci Yana magana akan hukunci. Wancan kuma yana magana akan aiki. Kashewa.
Na.
Yanzu kana magana wanda ya kai ƙara
Na.
kotu.
Mutumin da ya je magistrate court amma musulmi ne. Sannan ya yarda ƙarya ce wannan shari'a ba ta kai ta Allah ba, amma ya rasa madafa, ba inda za a kwato masa.
No.
Amma ina son a Qur'ani da hadisi, ba na son.
A to ai kai ma bayan da kai ai babu Qur'ani da hadisi. Ku bayan da kai yanzu ka ce ya yadda, wannan ƙarin bayan naka ai ba Qur'ani da hadisi ka same shi. Ni zan baka amsa a Qur'ani da hadisi ne a guri.
Shikenan malam.
Afwan.
Ni zan baka ya haƙuri.
Afwan malam.
Ƙara na tambayan ka.
Afwan malam.
Ƙara na tambayan ka ƙara.
Alhamdulillah. Tambaya ta akan hadisi da aya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufrun. Allah madaukakin sarki ya ce wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun. Shine nake so ka fassara mun waɗannan ayoyi dalla dalla dan in fahimce su. Wannan aya da wannan hadisi dan in fahimce su.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fassara ka ce mako.
Da bayani ya fahimce su ne.
Ka ce in fassara maka daidai daidai.
Eh, dan in fahimce su. Ai na iya fassara. Duk wanda bai yi hukunci da abin da Allah bai sauka ba ya kafirta.
Shi ne ce maka wannan ba maudu'in mu ba ne, ai ba shi muka zo tattauna a nan ba.
Maudu'i ne malam.
Ka ce wanda bai hukunci ba, kuma ka ce wanda bai ya kai ƙara, ka tsaya ta ciku da abin.
Malam, ya sa muke zage democracy?
A ni wanda ba tambayan nan tambaye ka ba. Yanzu tambayan ka mai tambayan shi za tun farko mai tambayan yanzu ka shigo da
Tambaya ta biyu ne. Musulmi da ya zagi musulmi, da annabi ya ce ya zama fasiki. Musulmi da ya kashe musulmi, annabi ya ce ya zama kafiri. Shin ya zama kafiri? Kafiri irin Joko? Ya zama kafiri? Kafiri irin Bamaguje? Sannan ya zama fasiki irin fasiki wanda yake hakikatan Qur'ani ke magana a kai? Ko kuma yana ɗaukan wani tawili ko kuma yaya? Amma ina so a cikin Alƙur'ani. Da Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzala fa ulaika humul kafirun. Wannan hukunci da Allah yake magana, sai ya zanto na kira ka malam, na samu matsala, ka yi min hukunci, ko kuma in je
Ka ce alƙali kuma ka shigo da hukunci.
Misali.
Shikenan, bayanin ya kare. Sheikh, ya isa, ya fahimta.
Yana ta wucewa ne. Kana ta yana ta ne. In zai magana akan alƙali, in zai magana akan
Tambaya. Tambayoyi biyu. Ka yi idrakin abin da ya faɗa ce? Ka yi istiwabin abin da ya faɗa? Ka yi idrakin da yake nufi?
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, sai ka je ba sai ba sai ya
A saurara da Allah, saurara.
Idan
Guda biyu ne gabaki ɗayansu.
Nawa, alhamdulillah.
Don Allah ya yi haƙuri. Yana tambaya.
Malam, kai ka zauna, ya haƙuri, ya haƙuri.
A bari ba shi da ai haƙuri. Abu na farko ina tambaya, sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufr. Wannan fasikanci da ake magana wani iri? Wannan kafirci da ake magana wani iri? Amma ƙarƙashin Qur'ani da hadisi.
Shi ke tambayan ka.
Eh, in an samu ina da tafiye shi ne malami haƙuri.
To ai kaga kamar suna jin su ne ko?
Tambaya biyu nake da shi, ɗayan da baka ne.
Ni ba.
Ya ka fara amsa wanda ka fahimta, malam. Malam, ka zauna, ya haƙuri, ya haƙuri. Saboda akwai masu tambayoyin da yawa. Bayanan da malam yayi.
Ina ba. Ai ina ya da ai man ɗaya. Sibabul muslim fusuqun.
Yawwa, to alhamdulillah. Shikenan.
Eh.
Shikenan.
Shikenan, ka amsa wanda ka gane, malam.
A yanzu mai ta guda ɗaya. Ya mai da ta guda ɗaya yanzu.
Eh, yanzu a amsa masa wanda
Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Inda ka faɗa ɗin nan ma haka manzo Allah ya faɗa. Cewa zagin manzo Allah, zagin musulmi fasikanci, yakansa kafirci, haka manzo Allah ya faɗa.
Kana maka ban fahimta ba.
To ai ka ce
Abin da yasa nake ban fahimta ba. Yanzu misali, na ga wani clip ɗinka.
A'a, faɗi magana ba.
Ya a, nan ba kai clip ba, ya kuri. Shi yasa tun farko muka ce muku ya tsaya kan maudu'i.
Allah malam ai
Ba za ka buɗe, a'a, babu clip ana, ya kuri. Babu clip ana, babu clip ana, ya kuri. Babu clip, a'a, ya je zauna. Babu clip ana. Ya so kai zauna, kai ya ce ka zo ka zauna. Cire shi, cire shi, shi yake
Shi yake ƙara? To waye manna? Waye manna shiga shi anan? Malam Husaini, ka zauna, ya haƙuri, ya haƙuri, zauna. Ka zauna. Bashi, ka zauna.
Ya zo tambaya ne ya ɗaya kuma Wani alƙali
Sheikh. Ah, Sheikh.
Ya a waye wannan?
A amsa ba tukuna.
Kai. Dan Allah, a
Ba kai ne da aka ce mana ajiye ba.
Malam ya amsa tambaya.
Ya amsa.
Ya
Ka amsa. Na'am. Na'am. Faddal, Sheikh.
Na'am, ya ce hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa zagin musulmi fasikanci, ya kansa kafirci.
Amsa abin da ka fahimta.
Na'am, inda manzo Allah ya faɗa ni ma haka na ji, shikenan, ba wani bayani. An gama.
Shikenan.
Tsaya da Allah.
Kamar yana Da yake so ya faɗa ba.
An gama.
Shikenan.
Ya kamata Inda dama zai
Baba shi. Ai magana sai na jawo.
Ka tashi ma Malam Umar, kai aka ce ka abin nan ka wasu. Ka tashi ne ka je.
Me yake ƙara?
Ne kai aka ce ka yi tashi. Ha?
Me yake ƙara ne?
Wannan ne ya ƙara.
Malam, aje tambaya na gaba.
To ai su ne.
Ah, Malam Mahmud, wannan bawan Allah ya riga daga hannu. Wannan bawan Allah.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Wannan bawan Allah ya riga daga hannu.
An In aka yi ɗaya za a ɗaya, ya haƙuri, ya haƙuri, ci gaba da aikinka. Ya haƙuri, ci gaba da aikinka, ya haƙuri. Ya haƙuri, ci gaba da aikinka. Ci gaba da aikinka. Na'am. Ya haƙuri.
Ya riga ka daga hannu. Ya isa.
Dan Allah ku shiru, dan Allah ku shiru.
Ya jama'a, insat da Allah.
Kai zuciya nisa da Allah.
Dukkaninmu masu hankali ne. Da Allah mu ji tsoron Allah.
Kai zuciya nisa dan Allah.
Mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. Da Allah ku saurara.
Akwai zuciya, kai zuciya nisa dan
Mu ji tsoron Allah. Abinda muka zo yi a nan, mun zo ne mu fitar da gaskiya.
Na'am.
Manzon Allah ya yi muƙabala, amma ba hayaniya. Mu musulmai masu tarbiyya ne, dan Allah ku saurara. Duniya ce take kallon mu fa yanzu haka. Kada da Allah ku bata, ku shawaha mana sunan gari Suleja.
Ya haƙuri da Allah.
Daga sassan duniya ake kallon mu yanzu haka. Saboda haka da Allah da Allah ayi haƙuri.
Na'am.
Wannan bawan Allah
Wannan shi zai yi. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. In ka shigo za mu iya cewa me zai shawarin ba.
A'a.
Ya haƙuri.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Shi tambaya ya ɗaga hannu ne.
Ya haƙuri.
Tambaya Magana ya kare.
Bismillah, malam.
Shine mai tambaya ne.
A ka'idan fa in aka mun ɗaya za a masa ɗaya ne. Wa za ka Yawa, to bismillah.
Waye mai tambaya? Yawa. Na'am.
Dan Allah kada a fita kan maudu'i, dan Allah. Ina zaɓen.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
الحمد لله على إحسانه وشكر له سبحانه.
Dan yi haƙuri, tambayar kai tsaye. Ya haƙuri, ya haƙuri.
Yi je ka kan tambayan gaba.
Ya kai tambaya kai tsaye.
Shani amma ba'd.
Yawa, tambaya kai tsaye.
Ai haƙuri jama'a. Farko da ba tambaya ne zan yi kawai. A gaba guda biyu.
To yi kawai. Yi kawai shi ke.
Tare da cewa maudu'in an matse su. Amma ya kamata a ce an
Malam shi ya takure su.
Ai ya ba ma Yi tambaya.
Yi bayanin ka kawai, yi tambayan ka.
Gabar farko Da shi Malam Muhammad ya kawo akan cewa meye dalilin da mutum ya san abu kafirci ne kuma ya yarda kafirci ne kuma ya aikata shi.
Tambaya.
Tambaya fa aka ce kai, ba bayani ba.
Tambaya.
Na'am.
A shi ne ba ita ce ba. Yanzu ina nasa da mas'ala ce nan a cikin na fita mu
Je ka kan tambayan ka, iya abin da yayi wa wancan kenan.
Shi ne.
Na'am.
Abin da muka sani, Allah da Allah ya ce wala ya bali ya bali.
Na'am.
Allah bai yaje bayan su kafirci ba. To ta yaya sabanin ikrahi zai halatta mutum ya kafirci? Wannan shi ne tambayar.
Na'am.
Sabanin ikrahi ta yaya zai zamanto mutum ya halatta ya kafirci kuma ya zamanto halal da sunan halal?
Na'am, ya isa. Malam, in ka in ka bashi amsa ya da minti 2 na nakadi ne kawai.
Wannan shi Shi
Guda biyu ne.
Ta baka ba mu wancan minti 2.
A ya haƙuri ba.
A na wajen nakadi na ce.
Tambaya na farko, ka ce Allah madaukakin sarki ya ce wala yarda li ibadihi al-kufur, Allah bai yarda wa bayinsa su yi kafirci.
Eh, ita ne.
Sai ka ce a ina Allah madaukakin sarki ya ce a yi kafirci ba tare da ikrahi ba? Kenan ka yarda ana iya yin kafircin da ikrahi kenan. To alhamdulillah, tunda ka yarda da wannan ayan tabbatacciya ne, man kafara billahi min ba'di imani illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Mutum idan ya samu kansa a cikin ikrahi, aka masa tilas tukunna, kai ka yarda da maganganun magabata?
Sosai.
Kuma ka yarda aka fa maka dalili da shi?
Na so ma a wasu ada.
Ya ki ne ai shi yasa nake tambayan ka yanzu, lokacin ka ne. Ka yadda aka fa maka dalili? Dan yi haƙuri. Ka yadda aka fa maka dalili da maganganun magabata?
Da aka fa mu.
To alhamdulillah.
A ɗaya ɗaya.
A taƙaice.
Amma dan Allah, a taƙaice.
Yanzu A'a.
Shi ne zai yi a taƙaice. Kai za ka yi bayani.
Ni zan yi bayani na.
Shi zai a taƙaice. Dan Allah, dan
Yawa. Shi ya yadda da maganganun magabata a kawo masa.
Taƙaice za ka yi.
Saboda haka tambayan da wannan bawan Allah yake, shi yana so ya fahimta ne. Tambayansa shine, yaya za a yi Allah ya ce wala yarda li ibadihi al-kufr, kuma mutum musulmi ya shiga cikin kafirci ba da a ce masa shi kafiri ba ne? Ka duba wannan littafin mai suna Fitnatut Takfir na Imam Nasiruddin Albani.
Ba magabaci ba ne ba, mu'asir ne kwata kwata ko kala.
Dakata mana.
Ba kala.
Dakata, dakata. Cewa kai An yadda tambaya kai, idan mu'asiri idan ya cire ilimi, ba a yadda da iliminsa ba?
Sahabban Annabi, tabi'a ta ba. Ne na kari, ne na kari ne
Me na karin da yayi?
In ya nakalto magana mun yadda.
Gashi
To ka jira mana ka ji, ka jira mana ka ji. Yawa, sai ka jira ka ji. Okay, in kana bukatan wannan ma za mu karanta, zan karanta maka wannan dawabit din. Idan na karanta maka dawabit kuma zan karanta maka Majmu'u Fatawa na Sheikhul Islam, in dai akwai lokaci.
Ni shurutul ikra nake so karanta mu.
A'a, ba shine tambayan da kai ba.
A shine mana.
Shuruɗut takfir kace.
A'a, ba shurutul takfir ba.
A'a, wannan ba shine tambayan ka ba.
Ina da Tsaya, iya haƙuri.
In kana son na ikra
Ina da tambaya. A'a, zan zo.
A'a, dakata.
Zan zo. Ina da tambaya biyu ne.
Tambayan ka na farko, to ka saurara ka ji amsan ka.
To a'a.
Kana tambaya ne akan cewa meye ya aka yi kafiri dai yi kafirci ba za a gaya masa ba?
Kar ka gwama su. A'a, ba shi nake tambaya ba.
Okay, to me tambayan ka? Faɗi tambayan ka mu.
Tambaya ta ta farko. A jama'a saurara.
Ku saurara, ku saurara.
A saurara.
Aha.
Tambaya ta ta farko. A ina Allah da manzansa ko magabata suka halatta wa mutum yayi kafirci bayan ya san kafirci Sabanin ikrahi.
Shine na kawo maka aya.
In ka ce ikrahi ne, Me shurutul ikrah?
Dan tsaya. Dan tsaya.
Zan zo kan dawabi takfir, zan zo kansu ne tambaya kansu.
Tambayan da kai, sai da na gaya maka na ce ka yadda da maganganun magabata?
Na yadda da maganganun ba 100%.
Ka ce eh. Baka yadda da Muhammad Nasir Albani bane?
Salaf na yadda da su. Salaf.
Shi Nasir Albani baka yadda da shi ba?
Da Khalaf da duk wanda zai faɗi gaskiya, har kai na yadda da kai.
To alhamdulillah, to saurara ka ji.
Amma dai ina so ka kawo min da salaf ne.
Saurara ka ji. Ka saurara ka ji.
Yawwa.
Idan ka ji wannan din, sai ka ji na khalaf, na salaf din.
To.
A cikin littafin Fitnatut Takfir, ta iya yiwuwa ka tarar da maganganunka wanda za ka yi.
Da ruwa na mana. Da ruwa na.
Tunda ka ce har ni ma idan na faɗi gaskiya za ka yi da, to wallahi alhamdulillah. Ku saurara. Yace lil hukumi bi takfiril muslim shardani. Hukunci na a kafirta musulmi, kafin a kafirta shi akwai sharadi guda biyu. Sharadi na farko, ay yaquma dalil ala anna hadha shay mimma yakfur. Sai an samu dalili sarihi wanda ke tabbatar da wannan abun kafirci ne kafin tukunna a kafirta shi. Kaji ɗaya?
Ƙwarai, muna da shi.
Na biyu, intibaqul hukum ala man fa'ala dhalik.
Na.
A gabatar da hukuncin akan wanda ya aikata wannan.
Ba gabatar.
Bi haisu.
Dora hukuncin in
Bi haisu a gabatar.
To, ci gaba.
Intibaq yana iya ɗaukan ma'anar takdima kalmar Larabci, ko baka sani ba?
Ci gaba, ci gaba.
Okay, to. Bi haisu yakunu aliman, ta hanyar da shi wannan mutumin zai zamo yana da masaniya akan abin da yake kai.
akan abin da
Bizalika, akan wannan. Qasidan lahu, yana mai nufin akan kafircin zai yi. Sai an samu wannan. Fa in kana jahilan, idan shi jahili ne, lam yakfur bidhalik, ba a kafirta shi a ce masa shi kafiri ne, saboda yanzu yana nan ne a babin tukunna sai ka tsayar masa da hujja, ka cire masa jahilcin. Kuma wannan abun yan Najeriya nawa ka karantar da su, nawa ka daura su suka fahimci wannan democracy? A bayani nake tambayan ka kai, ba ruwanka da magana na. Ba ruwanka da magana ne, ka tsaya ka saurara.
Afwan, ina ji.
Wannan dalilin shine dalilin da yasa 'yan Najeriya, yaushe malamai suka tashi suka shiga lungu, suka shiga saƙo, suka karantar da mutane, suka fahimtar da su akan cewa lalle democracy nan in ka kudurce ta a zuciyarka, ka sanya ta kana mai imani da ita, ka zama kafiri. Yaushe aka yi wannan karatun? Mutane sun fahimta? Kuma ka tambayi 'yan Najeriya yanzu, duk wanda yake nan ake gabatar da democracy, a kawo masa kuɗin kamfen ya je, a kawo poster haramun ne amma ya karɓa ya je manna, shin ya yi itikadi a zuciyarsa tafi Qur'ani, tafi hadisi, yana mai imani da haka, ya yi yarda da haka? Wannan tambayin ka taɓa yi wa 'yan Najeriya kafin ka musu idalakin wannan suna, wannan kafircin? To wannan dalilin ya saka ba za a kafirta mutum ba. Wannan kenan akan wannan babin kenan, wannan batu akan as-salaf. Sannan bari yi ishara akan wannan maganan jahilci din.
Da akwai ka ɗan haƙuri malam, saboda tambaya ta bici.
Okay, to amma wannan ya sa ka gamsu kenan?
Yau abin da yasa ake so ka gane bici, saboda kai yanzu kana shigar da wata cikin wata.
A'a, dan tsaya.
Iya.
Tambayan da kai fa kenan.
Tambayar da
Na baka amsan ka yanzu, ka yadda waɗannan ƙa'idodin sai sun cika ake kafirta musulmi?
Eh, mutum ya san abu kafirci ne, ya aikata shi, kuma yana sane da hukuncin. Kaga shi abin da Malam Nasiruddin Albani faɗa kenan. Qasidan lillah.
Sai yana nufi.
Ya nufi abin kai tsaye aikata shi. Wani nufi ake nufi? Mu Allah ta'ala ya ba mu labari, kul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala. Allah ta'ala ya ce mu ba ku labarin waɗanda suka yi hasara ayyukansu, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya. Su ne mutanen da suka yi asarar ayyukansu tun a rayuwar duniya. Wa hum wawul hali, alhali su yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, a iya zaton su daidai suke.
Sai aka ce su kafirai ne.
Sai Allah ta'ala ce ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim, wayannan su ne suka kafirce wa ayoyin Allah, wa liqa'ihi, da haɗuwa da shi, fa habitat a'maluhum, ayyukansu suka lalace.
Saurara.
Allah ya ce fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, ba za mu tsaida musu mizani ba tashin kiyama. Kuma alhali me Ibn Kathir ya ce a ƙarƙashin wannan ayar min abyan
A ina Ibn Kathir ya faɗa?
Ibn Kathir buɗe shi min
A'a, kai ya kamata ka zo da shi a tunda ka san
Wani waye ne? Ai barin ga malam ilimi, akwai abin da in na faɗa ba ɗan da ya isa turo shi tunda littafi yake babu. Min abyanul adillati ala khata'i man za'ama anna Allah la yu'adhibu ahadan illa ba'da al-ma'rifati bi dhanbin irtakabahu. Haka kuma Imam Tabari ya faɗa a faɗin Allah ta'ala.
A'a, sai Imam Tabari ya ce za a kafirta musulmi, dakata.
Ina zuwa.
Dakata.
Allah ne
Imam Tabari, tambaya fa ka ce za ka yi.
Allah ne faɗa, Allah ne faɗa.
Allah ne ya faɗa ya ce sun kafirce.
Ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim.
Su wane?
Wa'anda suke zaton cewa suna kan gaskiya kuma kan bata suke.
Yanzu wa'anda musulman Najeriya da suke kan gaskiya, dan tsaya.
Ba su nufe ta ba. Ba su nufe ta ba.
Wa'anda su suka gaya maka democracy da suke kan gaskiya suke?
Ka tsaya ka ji baka fahimci ayar ba.
A'a.
Allah ta'ala Zuwa.
Kai dai baka fahimta ba.
A kai dai.
Kai ne baka fahimta ba.
Ai na karanta ta, ulaika alladhina
Yawa, to dan tsaya, dan tsaya.
Ko bayani ne?
Wai tambaya aka ce kai. Ba a zo babin bayanin ka ba.
Allah ne ya faɗa.
Dan tsaya tukunna.
Ai, haƙuri malam. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a.
Na baka amsa, da tsaya. Dakata. Dakata.
Shi ne abin da Allah ya
Yanzu abin da nake faɗa a nan wajen ka yadda da shi?
Abin da ka faɗa a nan gurin gaba ɗaya ce nake so ka gane ta.
A'a.
Ina zuwa.
Baka da hurumin da zaka ce in gane.
A to jama'a su gane ta. Shi ne
Da jama'a ake
Tunda ni na buɗe littafin na karanta.
da jama'a Gaba ɗaya.
Yawa, baka san yaushe na karanta ba, baka karantar da ni ba, kaga ba za ka ce kana son
Abin da Malam Nasiruddin Abin da Malam Nasiruddin Albani ke magana akan masail Akan masail kafiya ne, amma masail uku ne.
A fahimtar ka. A fahimtar ka.
Asluddin ba uzurta kowa da jahilci, kowa ya In ji Ibnu Taymiyya, ka duba.
In ji waye faɗi wannan magana?
Bari ya gama magana.
Kawo littafin da Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan.
Gashi a cikin Mufid al-Mustafid fi hukumi tariki tauhid, wadda Muhammad bin Abdullah ya rubuta.
A ina? A ina?
Gashi zan karanta yanzu. Mufid al-Mustafid fi hukumi tariki tauhid.
Karanta.
Ibn Abdul Wahhab ya nakalto magana Ibn Taymiyya.
Eh, ku bashi ya A'a.
Ana ji?
Shiru ya gama.
Ibn Abdul Wahhab, Muhammad bin Abdul Wahhab ya nakalto magana Ibn Taymiyyah cewa masail guda uku ne. Asluddin, Wannan ba uzurta kowa. Masailul khafiyya, duk wanda ya irtikabin sai ya kafirci a masailul khafiyya, za a uzurta shi, ba za a kafirta ba sai a masa iqamatul hujja. Sai kuma masail wadda suke ma'lum min ad-din bi darura, wadda malamai suke kira masailul jaliya, su kuma ana takfirin mutum ne, sai dai ba a takfirin mutum biyu. Hadithu ahadin bil islam annashi bi badiyatin ba'ida. Wa'annan mutanen, mutumin da yake wani daji can bai san ma ilimi ba, kawai sai yake aikata kafircinsa, ya halatta giya, ya halatta zina, wannan duk za a masa uzuri, ko an zo an same shi ba za a kafirta shi ba. Sai ba da ta'rif. Sai kuma hadithu ahadin bil islam, baƙon musulunta, shi ma za a Ina zuwa.
Wannan bayani ne fa kake ta yi. Ina so
To gashi ai zan karanta yanzu, zan karanta.
Kawo bayanin.
Abinda Malam Muhammad bin Abdullah yake cewa.
A takaita.
To ai kai malam ga
Me Muhammad bin Abdullah yake faɗa? A inda yace yanzu waɗanda suka samu kansu ana mulkan su, su kafirai ne, nan fa ka kawo.
Abin da zan karanta maka, ai da nace masail guda uku ne. Jama'a saurara, abin da ya buƙata a gona, nace masail guda uku ne. In ji Ibnu Taymiyya. Nace Muhammad bin Abdulwahab ya nakalto maganar a cikin littafin sa Mufidal Mustafid fi Kufri Tariki Tauhid, cewa akwai masail na asul din wadda ba uzurta ko a kansa. Akwai masailul khafiya.
To wanne dai kake so kai magana akai kai, saboda mu takaita ne?
Dan ka gane cewa malam
Ba fa dan in gane ba, ka dinga maganan ka kawai. Baka san shekara nawa na karanta wannan ba wahala.
Dan jama'a su gane cewa Dan jama'a, ni ba ban shekara nawa karanta ba.
Yawa, saboda haka kai maganan ka kawai.
Dan ka gane Malam Nasiruddin Albani yana magana ne akan masailul khafiya.
Na'am, yi maganan ka kawai, ka daina cewa dan in gane, kai maganan ka kawai. Yawa, shine yi maganan ka. Muna so tambayan kai fito ne a cikin wani usul yake.
Na'am.
Na'am.
Malam yace a cikin Mufidal Mustafid, shafi na 15, yake cewa fata'ammal hadha wa ma fihi min tafsil shubhati allati yadhkuruha a'da'ullahi. Ka kula da wannan da kuma abin da yake cikin sa.
Shi me?
Ina zuwa mana, ai karatu nake, yaushe ma aka fara?
A'a, to Ai baka yi.
Muhammad bin Abdullah ne yake magana.
Yake magana yanzu akan me?
Akan matsalar takfirul muayyan. Dama ai yayi ne akan cewa Mufidal Mustafid fi Kufri Tariki Tauhid. Duk wanda ya bar tauhidi za a tafkirin sa.
Ba fa su kake magana cewa kai za ka yi magana akan usul.
Zai kawo su ne ai zai kawo.
Za ka yi magana. To tafi kansu.
Shi ne zai yi istilali.
Ni kawai ina so ai tambaya kake muna so kai bayani wasu usul din kawai zaka tafi kai.
Shi zai istilali ai.
Tafi kansu.
Zai kawo kansu ai.
Zo karanta.
Kansu kai.
Tafi kansu kan usul din.
To.
Tafi kan usul din.
To gashi abin da yace Muhammad bin Abdul baya yayi bayanin sa, dan na so karanta bayanin sa dan shimfiɗa ce, amma tun an ce bari na bari. Yace wa qala shaykhu, in ji Muhammad bin Abdullah, yake cewa Ibn Taymiyyah yace rahimahullahu ta'ala fi Risalati Saniyya, a cikin littafin sa Risalati Saniyya, lamma zakara hadith al-khawarij wa muruqihim min ad-din, lokacin da ya ambaci hadisin khawarij da kuma fitarsa a cikin addini, wa amrihi sallallahu alaihi wasallam bi qitalihim, da kuma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na yaƙar su. Qala, sai Ibn Taymiyyah yace fa in kana ala ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, in ya kasance a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa khulafa'ihi, da ainihin wato khalifofinsa, mimman yantasibu ila al-islami, akwai waɗanda suke danganta kansu da musulunci, mayyan man maraka minhu ma ibadati al-uzma, ma ibadati al-azima, wanda ya fita a musulunci tare da babbar ibadarsa, domin annabi ya ce ta haka ruwan salatakum ma salatihim da sauransu, wayannan su ma'lumat.
Yanayi.
Hatta amara sallallahu alaihi wasallam, ai magana yake ai, hatta amara sallallahu alaihi wasallama.
Ba fa abin da muke nema kake Ka je kansa, maganan muke so.
Ba haka ake ilimi, malam, ba haka karatu.
Bismillah, bismillah.
Hatta amara rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wayannan bayanan jama'a duk sai an karu su, wallahi wallahi sai an karu su. Hatta amara sallallahu alaihi wasallama, har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
A cikin maganganu, ka gane usas, abinda da nake so ka yi, muna so ne mu takaita. Ai na kawo maka dawabitu, na ce ga sharaɗin abinda ake zai jawo mutum ya kafirci. Da sai ka karanto mun kawai inda magabacin shi Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce mutum zai kafirce saboda wannan abin.
Saboda me?
Tunda ka ce na yi magana, ai ka ce magana mu'asir, malami ne mu'asiri.
Nace maganar da ya faɗa haka take, amma kai baka ɗora ta gaba ta ba.
Ina gani.
Nace ma masail uku ne.
Eh, masail usul din.
Masail khafiya, ma'lum min ad-din bi darura.
Bi darura, eh. To yanzu wannan daidan din da muke magana akai, daidan din da muke magana akai, a ina ka sa shi?
Asluddin ne.
Asluddin ne?
Asluddin ne.
To ta ina wa ya sa shi a cikin asluddin din? Karanto.
To shikenan kawai bani karanta maka.
Karanta wanda ya sa a cikin asluddin.
Gaba ɗaya an abu.
To ina ga malam.
A'a, ai haƙuri mana.
Kana ci mana lokaci.
To abin da ya sa malam ya ɗauke ni daga kan gaba da yake karatu ne.
To ai shi sa.
Shine ya ɗauke ni daga kan gaba ya wata.
Abin da yake akwai.
Kuma ka gani ba wai littafi na zo ne dan na so zo na zo ne tunda ba daidai za a yi ba.
Shine. Yanzu mun gama, ka yadda da wayannan dawabit din suna nan inci. Wannan sharaɗin ka ce ka amince da su.
Wannan sharadin dawabin tafi haka suke.
Ni kuma ban yadda da abin da kake faɗa na cikin usul ba, sai nace ka karanto mun.
Shine.
Kuma baka gani ba.
Asuluddin babu
Tunda baka gani ba, abin da ka gani ka zo da shi ka karanta shi ne abin da zamu imani da shi. Shikenan, sai mu je tambaya na gaba. Je tambayan ka na gaba. Wannan dai baka gan shi ba shi.
Na'am.
To shikenan.
To shikenan.
Je na gaba.
Jama'a saurara.
Na'am.
Tambaya ta ta gaba.
Na'am.
Tana da ita ma irtibati da wannan. Ashirku fi ibadatillahi wahdahu la sharika lahu. Yi wa Allah ta'ala tarayya a cikin bautarsa. Wannan abu ne wadda la yu'zaru fihi ahadun bi jahli wala bi khata'i wala bi ta'wili.
Bayani kake yi. Tambaya aka ce kai.
A'a, to ai shine ai sai ya ce mun ba haka ba ne.
To yi tambaya.
Yi tambayan ka kawai.
Yi tambaya.
Ya haƙuri. Yi tambayan ka.
To ni tambaya ta.
Tambaya kawai za ka yi. Kun shiru.
Tambaya ta. To Tambaya ta jama'a, ai haƙuri to.
Ayi haƙuri. Yi tambayan ka ustaz. Yi
Tambaya ɗaya. A bari gama, a bari gama, na gama, na gama. Guda ɗaya ita ce.
Yi tambaya.
Ka bari, ka bari mana.
A bashi yayi, bashi yayi ustaz.
Ka bari mana. An gama da shi ai.
To ustaz.
Wala amsa masa. Eh.
A kai tambayan ka, muka gama daga baya za a bashi dama.
Malam, a bari mu samu lokaci ne daga.
To shi Ku je na gaba, na gaba, na gaba.
Ni kitabar wa sunnatan wa Wa sahaba salafu salih.
Ba matsala.
Wa aqwalul ulama.
A saurara, a saurara. A yan uwa.
Kufurin dole kufur ne.
Malam Abu. Na. Na. Aje na kiran waya ba. In zai haifar da shine mu dakatar haka sai a je na kiran waya. Za a amsa mu. Eh, shikenan, ya isa. Ya isa. Na'am.
Waye shugaban zama malam? Kai ne shugaban zama? Za a
Za a ƙara ko za mu je kiran waya? Mu je kiran waya kawai. Shikenan, mu je kiran waya. Ku saurara. Ku saurara, malam na magana. Ku saurara.
Ku saurara da Allah. Mai kazartar me za a yi na gaba?
Da Allah yanzu tun da an samu wannan tambayar su ya wuce. Tambaya yanzu mutum ɗaya zai mun ɗaya zai mishi, za a buɗe waya.
Shikenan.
Dan Allah in ka zo tambaya kai da yanzu wanda zai mun tambaya zai magana. Wanda zai mun tambaya yanzu zai magana.
Na'am.
Wanda zai mun tambaya yanzu shi zai tashi mun tambaya.
To, alhamdulillah. Eh, sai wannan ya daga hannu.
Menene ka'idar tambayar?
Wannan ya riga daga hannu, wannan mai farin kayan tun da su. A ƙarin bayani akan maganan da Okay.
A bari ya faɗa da bakin shi.
Duk bar wannan.
Menene ka'idar tambayar ka?
Yawwa, shine zai mun tambaya in ba su ansa. Tambaya kawai zai mun in ba shi ansa.
Shine kawai. Shine kawai.
Eh.
To, in ka wuce wani abin da ba wannan ba, za a dakatar.
Gashi.
Na'am.
Gashi.
Ana kallo kowa ya zauna.
Kowa ya zauna, kowa ya zauna. Ko shi har na baya a sai da Tambaya kai tsaye kawai.
Na'am.
Tunda an ce akan hadisi da ayoyi za a yi tambaya, ni ma a iya aya zan yi tambaya.
A'a, kai kana
Allah subhanahu wa ta'ala A ba maudu'i bane.
Kaka fita maudu'i dan Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana makomar mushriki. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-janna wa ma'wahu an-nar wa ma lil-zalimin min ansar. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Ayoyi masu kama da haka suna nan da yawa a cikin Qur'ani. Tambayar na a nan wa malam shine cewa ita dimokuraɗiyya kafirci ce, kuma sa'an nan duk shirka ce, duk wanda yake yi kuma ya zama mushriki.
Adu.
So kuma Allah ya gaya mana makomar mushriki shine idan ya mutu wuta zai shiga. Ko? So yanzu kenan duk waɗanda suka rayu a Najeriya daga waɗanda suka mutu daga lokacin da aka kawo dimokuraɗiyya Najeriya zuwa yanzu, dukkansu ‘yan wuta ne? Tunda ai Allah ya gaya mana makomar mushriki. Wannan ita ce tambaya ta.
Shikenan. Na'am.
To da Allah, wannan ai bata kana tambaya ba, saboda ya san makomar mushriki kuma ya tambaya makomar mushriki. Tsaya mana. Ko fahimta? Wa'anda suka mutu din a demokradiyyar, ka tabbata sun mutu suna shirka? In ka tabbata, ai ka san hukuncin su, suna wuta. Tun ga Allah ne faɗa. Shikenan, sai tambaya da aka amin. A kai da A kai za ka yi.
Mutum ɗaya ne.
Mutum ɗaya ne.
Can can.
Mutum ɗaya.
A ba shi, a ba kai ba, ba kai ba, a ba kai ba.
Okay.
Ga wanda zai mishi tambaya nan. Ga wanda zai mishi tambaya nan. Da Allah, daga wannan tambaya an gama. Daga wannan tambaya an gama. Daga wannan tambaya an gama.
Na.
A ai biyu kenan aka yi ai.
fasa, an fasa.
Wannan na ƙarshe kenan, daga wannan shi ne na ƙarshe.
Na.
Dan Allah, tambaya kai tsaye.
Dakta, kamar yadda muka kafa a wancan sharadi Akan tambaya, kazalika shi ma wannan yana da wannan sharadi.
Sharadi. Yana da sharadi.
Ya zama muƙayyad. Tambaya kawai za ka
Tambaya kawai za ka yi.
Sai ka tafi. Shikenan.
Na.
Bayan wannan kana ƙare tambayar ka, za ka zauna.
Za ka zauna.
Shikenan.
A baka amsa shi.
Haka ne zaman lafiya.
Na. Bismillah. Na.
Tambaya ta zuwa ga Sheikh Jamil. Mutum ne yake rayuwa ƙasar Kiristanci wanda ake kafirci na Kiristanci. Kasantuwar ba shi da ƙarfi, shi mai rauni ne. Ya halatta ya fito ya tsaya a matsayin shugaban waɗannan Kiristocin kuma ya ja mutane da wannan littafin nasu tare da ana biyan sa albashi, kuma na ya rawaja wannan, yana tallata wannan Kiristanci? Ina buƙatar nassi daga littafin Allah ko sunnar Annabi alaihi salatu wassalam akan irin wannan aiki. Ka tsinci kanka a ƙasar da ba ka da ƙarfi kuma kai shirka bismil maslahati wa darura, kuma a biya ka albashi ka kashe a
Ya isa haka, ya isa haka, shikenan.
Yawwa.
Kaga wannan.
To alhamdulillah. Wannan tambaya yayi akan cewa shin wato ga mutanen da suke rayuwa ƙarƙashin gwamnati wacce take ta kafirci har ana musu albashi, shin ya halatta su ci gaba da wannan gabatarwa a ƙarƙashin Kiristanci ko? Kiristanci. Shi yana nan a cikinsu kuma ake musu albashi, ake bashi, yake kuma rayuwa ƙarƙashin wannan, ko ya kashe ko a kashe shi, ko a ƙarshe ya faɗa. To alhamdulillahi, shi Ƙur'ani da kuma hadisi, tunda na san ɗazu mun yi magana akan fahimus salaf. Fahimus salaf, salaf ɗin nan ba iya waɗanda suka gabata kawai su ne waɗanda ake kiransu da suna salaf ba. Akwai khalaf, sukan fahimci Alƙur'ani mai girma kuma su yi bayani a kansa. Akwai wannan littafi na yawa, gashi nan, luzumul wujub luzumul jama'a. A cikin wannan littafin, bari ka fara kafa dalili tukunna kafin sai in bashi amsansa da kuma fatawan malamai na wannan zamanin.
Dan Allah, waye wannan ya waje? Ku kai shi waje Allah.
A saurara, a saurara. A wannan littafin, ku saurara, a shafi na 285 ya ce manhaju ahli sunna wal jama'a fil aqida. Manhajin ahli sunna wal jama'a, mun san su ne musulmai, saboda mu ba ma ƙungiya, ba ma kungiyanci.
Ahlus sunna su ne wanda manzo Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa ar-rashidin. Da ya kawo khasa'is ɗinsu, ya ce wa ahammu usulu manhajihim fil aqida hiya, mafi kyawun manhajinsu a aqida ga sunan kaman haka. Na farko ya ce hasruhum li masdar talaqqi fi babil i'tiqadi ala kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa sallam. Sukan takaitu wajen fahimtar rayuwa da addinin su akan Qur'ani da hadisi. Duk abin da ya zo musu wanda baya cikin Qur'ani da hadisi, to biyo da ka ji hanyar da suke bi su warware shi. Na biyu sai ce ihtijajuhum bis sunnati sahiha fil aqida, sukan kafa hujja da wato ainihin ingantaccen hadisi a babin aqida. Wala yufarriquna fi dhalika bainal mutawatir wal ahad, ba sa tantance tsakanin hadisi mutawatiri ko kuma ahadi. Sai ya ce bayan nan ya ce wa ma warada fi kutubihim min al ahadith allati fiha maqal fala yuridunaha lita'sil wa innama lil istisna, kama annahum yuridunaha bi asanidiha. Duk abin da kaga sun kawo shi a cikin littattafan su, za su kawo shi da isnadin sa, an wani an wani har zuwa gaba. Sai ya ce na huɗu, fahamuhum lin nususi, fahimtansu akan nassi ala dau'i aqwali salafi salih, sukan fahimta gwargwadon yadda magabata na ƙwarai suka fahimta, ba wai yadda kai yau da ka zo ka fassara ba, ko kuma yadda kai kake gani ba a kafirai ne saboda haka kowa kafiri ba ne ba. Wa tafasirihim, da tafsire tafsiransu, wa ma naqala anhum, da abin da aka nakalto daga gare su. To wannan salaf din fahamin su shine khalaf suke bi, kuma ana kafa dalili a aqidan Ahlus sunna da khalaf. To sai mu dawo cikin fahimtar Lajnatul Da'ima. Tambayan da kai akwai amsan sa, ni bana son baka amsa.
Aya na ce ko hadisi?
A'a, ai na yi magana akan majar, kar ka mana magana.
Aya na ce ko?
Na yi magana akan akwai aya a cikin mana, kai ba Ahlus sunna ba ne?
Ya isa da Allah, ya isa da Allah, ya isa. La hawla wala Yayi waje, yayi waje. Yayi waje, yayi waje. Yayi waje. Ai sa ku ne duba gane.
Gaskiya miskila ne.
Mushkila ne.
Fahimtar magabata, a saurara, a saurara, a saurara. Wannan tambayan da yayi ga amsanta nan, aka tambayi Lajnatud Da'ima, gashi nan fatawar Lajnatud Da'ima a mujalladi na 1 a shafi na 546. An tambaye su, shine tambaya na 7796. Aka ce musu la'allakum ala ilmin bi anna hukumatana ilmaniya la tahtamu bid-din wa hiya tahkumu al-bilad ala dustur ishtirak fi tarbiyyati al-muslimin wal masihiyyun. Aka ce mai wahala labari ya kai muku, garuruwan mu suna amfani ne da tsari na ilmaniya, ba Qur'ani da hadisi ba. Almaniya tsari irin na mene, na mene, na constitution, wanda a hakan muke cakuduwa wajen tarbiyya, ga musulmai ga arna duka a waje ɗaya. Wa hunaka yarid su'al hal yajuzu lana an nusammi al-hukuma bi hukuma al-islamiyya aw naqulu innaha kafira? Aka ce to irin wannan hukuman da muke rayuwa ƙarƙashin ta, me za mu ce mata? Sai malaman suka ce za a kira ta, suka ce da a kira ta ne, sai bayan sun ce wa salatu wassalamu ala rasulillah, sai suka ce idza kanat tahkumu bi ghairi ma anzala Allah fal hukuma ghairi al-islamiyya. Idan hukuman nan ta kasance ba ta hukunci da hukuncin da yake na shari'a, to ba za a ce mata hukumar musulunci ba. Sai aka ce musu to, sai aka sake tambayar su, aka ce musu to hal yajuzu lil muslim an yadliya bi sautin fil intikhabi wa hal yajuzu idla'a sautihi li salihil kufar? Shin ya halatta mutum ya fito takara ko ya zama yana aiki ƙarƙashin su, sai ya zo saboda masalih na kafurai ya zama yana gabatar da aiki ƙarƙashin wayannan? Sai aka ce a'a, la yajuzu taswit min almuslimin li salih alkuffar lianna fi dhalika ruf'a lahum wa izazan lahum li sha'nihim wa sabilan lahum ala almuslimin wa qadar zalika wa lan yaj'al Allahu lil kafiri wal muslimina sabila. Aka ce baya halatta mutum ya goya wa kafiri baya, ya je shi ya mene, yayi intikhabin sa a matsayin ya ci mene, ya ci shugaban kasa ko wani abu. To ga tambaya ta gaban nan, ita ce asalin muhallin shahidi. Na karanto muku wannan dan ku gane ne. Sai ya ce hal yuhramu alal muslim wan nasrani al musharaka fil amalin siyasiyya wa ijtima'iyya? Shin an hana wa mutum musulmi da krista, kaga irin tambayansa kenan, haka ne, da musulmi al musharaka fil amal, su yi musharaka a cikin aiki siyasiyan na siyasa, wa ijtima'iyyan da abubuwan gabatarwa na yau da gobe? Suka ce tajuzu musharakatul muslim, suka ce ya halatta musulmi yayi musharaka, ya halatta musulmi yayi musharaka lin nasrani, tare da wanda yake krista ne, Fi ma la yukhalifu shara'i al-islam, a cikin abubuwan da ba su saba wa shari'ar musulunci ba. Saboda haka kai musulmi ne, gwamnan da aka tsayar a Neja musulmi ne, ka je ka masa mene? Ka je ka masa intikhabi. Musulmi ne, musulmi ne shi, kai ma kuma musulmi ne. In ji wa? In ji malaman. Ban ciro masa daga aljihuna ba ne, saboda a littafi ne, je ne mai karanta. Wannan kenan. Saboda haka wannan kenan. So saboda haka amsan ina ga wannan ya fito. A ba tambayan ka ba ne yayi.
Buɗe wayan kira na ce.
Yawa. So wannan shine tambayan, ina ga an gamsu. To alhamdulillah, sai mu je kan kiran waya ko?
Eh, kai za ka buɗe ai.
Na'am.
Malam Umar, amsa wayan duk wanda ya kira tambaya kai tsaye, in ya tsaya maka wani surutu ka yanke shi ka ɗauka na gaba.
In ya tsaya zai yi abin nan. Yanzu za mu je zuwa ga tambayan waya ne.
Goma ma
za a kira ta biyar ko Za su yawa ko biyar, lokacin sallah yayi ko sai a bar to tambayoyi biyar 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 ko.
goma za su yi. Biyar, biyar,
Eh, to so wayanda suke nesa an buɗe waya. Na ayi shida. Eh, ga uku nashi ma uku, ba damuwa.
Uku uku kenan. Ka musu bayani mutane.
Gashi. Na ku saurara, za a amsa ne mutum uku uku. Eh. Assalamu alaikum. Ku saurara, ga masu kiran waya sun kira.
Mutum uku.
Ana saurara.
Amsa wayan, amsa wayan.
Na assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Muna sauraron ka malam, daga ina kake kira? Yana kira ne daga jihar Jigawa. Na me tambayan ka? Tambaya aka ba da dama yi.
Ina so zan ɗan yi ƙarin bayani ne akan
A'a, babu ƙarin bayani, tambaya kawai aka ba da dama.
To, ina da tambaya guda ɗaya.
To na'am, zuwa ga waye? Tambayan ka zuwa ga waye ne? Network ya sauke shi.
Gulu ɗin nan ne a ciki?
A'a, MTN ne.
Ka sa wifi ɗin. Ina mai wifi ɗin?
Na'am, ga wani ya shigo. Assalamu alaikum. Yawa, barka dai malam, tambaya aka ba da dama a kira. Kana kira daga ina ne?
A ina kira daga Sokoto, sunana Comrade Asalafi.
Na'am, to tambayan ka zuwa ga waye?
A ga zuwa ga Mamman na Suleja zai tambaya.
To bismillah, yana jin ka.
Na'am, ina son yi tambaya gare shi, ya san ka'idar da take ga malamai na cewa a ka'idar musulunci yanzu ki dole cewa sai an samu duk fassarar da za ka yi sai an samu magabaci salaf, cewa dole akwai salaf a kai, ko tun daga sahabi ko da ya kama daga sahabi har zuwa yanzu wannan. Sannan na farko, idan har ya ce ba a ɗaukar maganar magabata yanzu irin su Albani da makamantan shi, so shi a zuwa irin su Albani ya kore fahimtar su, shi ya ɗauko mana ta mu fahimtar da tun da ba a taɓa samun wani masani mai ilimin da ya yi ta ba. In har ya ce ba za a ɗauka tashi ba, to kaga wannan ma tun da ya dace a tsaye da tattauna, saboda kaga wani abu da wanda babu.
Ai ba shi.
A tambaya za ka yi, faɗi tambayanka, ya shiga bayanin ai. Me ya tambayanka zuwa gare shi?
Eh, to tambaya ta gare shi, shin idan har dimokuraɗiyya duk wanda yake da kafirci ne kamar yadda ya fassara shi, so me ya hukuncin wanda ya amfana da wani abu da dama dimokuraɗiyya ta sama mana asibiti, ta sama mana jami'an tsaro, ta sama mana idan na taɓa ya ce ma zai iya kai ƙara ko a kotu, ya yarda da kotu na zuwa kotu. So tambaya ta shi ya bada amsa kuma ta Qur'ani da hadisi kamar yadda ya ce dole sai nan ba magana magabata ba.
To shi kenan.
Irin nashi wasu
Ya isa, sauke shi, sauke shi.
Eh, shi kenan.
Ya isa.
Shi kenan, an ji tambayan ka, ya haƙuri malam. Mai tambaya na farko malam, zuwa gare ka. Ka ji tambayan ai.
Na ta Malam Umar.
Ya ce
Na'am.
Mai tambaya yana cewa me hukuncin mutumin da yake amfana da waɗansu abubuwa na demokaradiyya wanda demokaradiyya ya samar da su, kamar asibiti da sauransu, me hukuncin shi da kotu da 'yan sanda?
Amsa shine babu wani annabi daga cikin annabawa da ya zo face a cikin mushrikai ya tashi, kuma ruwansa yake sha, titinsa yake hawa, abin da suke amfani da shi yake amfani. Haka babu wani annabi da ya zo da wani abu daga wajen Allah ko ya zo da garinsa, babu. Na'am.
Eh, kaman kotu, yayi magana kotuna da sauransu, malam na zuwa kotu.
Kotu da Asibiti da abun nan Da sauransu.
Eh, da 'yan sanda.
Maganan kotu ya danganta, ai bai tabbatar wa ɗin ƙara za a kai ba. Shi yasa ban so.
Hukuncin kotun ne ai kawai ana zuwa wajenta.
To doka dai kamar da muka sha bayani, doka kala biyu ne. Akwai doka idariya, akwai kuma wacce take saɓa wa ta Allah, wanda mun sha bayani a kai. Yanzu akwai doka abin da ya shafi driving license.
Abin da ya shafi takardun mota, abin da ya shafi ƙa'idoji na gini, siyan fili, kaza kaza. Saboda haka wannan ban saɓa wa addini ba. Kamar inda in ya shiga tafsirin Adwa'ul Bayan na Shankiki ya kawo athari ta Umar bin Khattab lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har manzo Allah ya gama rayuwarsa babu kotu, babu kurkuku, babu maganar sunan ɗaukan sunan tasjilin sunan.
Abu Ustaz, na ji kamar ya ce aya ku aya yake buƙata, ko baka ji a cikin magana?
Hadisi yanzu yake son ga maka.
To.
Hadisi ai ba kai kai tambayan ba ai.
A'a, ni ai na ji ne ai.
Ba kai kai tambayan ba.
Na dan yi gyara ne.
Ba kai kai tambayan.
Ya ce
Cewa yayi kamar aya.
Na'am.
Cewa yayi aya yake so.
Na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin shi babu kurkuku, babu tasjil na sojoji da abin da suke yi. Sayyidina Umar da ya zo shi ya kawo wannan tsare-tsare na gwamnati. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da bin sunna mai khulafa rashidin, kuma Umar yana cikin su. Na wannan shine an san shi. Sai na gaba. Ya haƙuri da Allah, ba tambayan ka ba ne. Yanzu hadisin Umar din ba hadisi ba ne. A ya fita ya waje ba. Ya waje, ya waje. Ku kai shi waje ba.
Za mu
Ku kai shi waje. Wancan ya fita. A'a, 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 sai yayi waje. Kai. A'a, a'a, sai yayi waje.
Shine shugaba, in ya ce fita zai fita.
Wanda ya kai waje. Ya dawo. To shi ma fita ya dawo mana. Shi ma fita ya dawo. Ya isa mana. La haula wala quwwata.
Jama'a suna ana kiran waya malam. Ku saurara. An ba ku dama, ku ba wa ƴan uwanku dama dan Allah.
Ai ba su.
Assalamu alaikum. Ga wani yana kira, ga wani. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam, malam, ana sauraron ka. Assalamu alaikum. Iya tambaya aka baka dama kai, daga ina kake kira?
Shi baya amsawa, sai dai ku amsa tambaya, shi ba zai amsa tambaya ba. Duk tambayoyin da aka yi ba wanda yake amsa da kyau, malam, ya kamata a ce shi ma ya amsa.
Tambaya ba ka ce kuma translation.
Tambaya kai yanzu tambaya ake so a maka, mutanen duniya suna kallo, za su yi hukunci tsakaninsu da abin da ke ransu. Saboda haka kai ka tambaye shi, me tambayan ka zuwa gare shi? Baya amsa ko na amsawa, wannan ba baka dama ba. Bar mutane su yi hukunci, suna kallo, masu hankali ne. Yawa. To, na'am. To.
Saura mutum nawa? Saura mutum huɗu.
Sauran mutum huɗu. Bari mu jira kiran wani.
Hudu.
Wani ma ya shigo. Assalamu alaikum. Ka faɗi sunanka da garin da ka kira kawai, sai ka yi tambayanka. To, Muhammad daga Kano, me tambayanka?
Wa zai wa?
Wa za ka yi wa tambaya? Na'am.
Wannan ba muhallinsa ba ne. Wannan ba muhallinsa ba ne.
A Malam Muhammad, kana ji ba? Yi tambayanka. Al'umma suna kallo, ba ruwanka da tambayan wani, yi naka tambayan.
Abin da nake tambaya shi ne, Malam Muhammad ya mana cikakken bayani, shi ne ya amsa tambayar. Me ya hukuncin wanda ya amfana ko kuma ya ɗau ƙara ya kai kotun da constitution ne ya gina ta, ma'ana gwamnatin kafirci, da kuma shi a matsayin sa na musulmi?
Shi a matsayinsa na musulmi, ka ji tambayan malam. Shikenan.
Ya amsa mana critical amma da hujja a Qur'ani ko hadisi.
Eh.
To har yanzu ba sa taƙaice abin, wani irin hukunci? Sai dai a bashi tambaya a am kenan.
Na amsa kawai malam.
Allah subhanahu wataala yake cewa alam tara allazina yazumuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bih. Allah yake cewa baka ganin al'umman da suke riyawa zuciyarsu cewa sun yi imani da Qur'ani da littafan da aka saukar a baya, aka saukar a baya.
Kaɗan sa a silent malam, ku yi haƙuri. Muna ji, ana ji malam.
Na'am, suka riya a cikin zuciyarsu Cewa sun yi imani da Qur'ani da abin da aka saukar a baya, suna so su kai ƙara zuwa ga ɗagutu.
Na'am. Bismillah malam, bismillah malam.
Suna so su kai ƙara zuwa ga ɗagutu. Allah ya ce alhalin mun umarce su su kafirce wa ɗagutu. Zaka duk wanda ya ɗauka ƙara ya je kai wa ɗagutu, ɗagutu shi duk wata shari'an da za a yi wanda ba shari'an Allah ba, wanda ke cin karo da na Allah, to wannan me ya zama munafiki, ya fita a musulunci. Saboda Allah ya umarce shi ya kafirce wa ɗagutu, shi kuma bai kafirce wa ɗagutu ba. Ɗaukar ƙara ya kai kamar bai kafirce wa ɗagutu ba, domin Allah ya sa sharaɗi cewa babu wanda zai imani sai ya kafirce wa ɗagutu. Wannan shine an san shi a taƙaice. Sai na gaba. Ya gani?
Ya ci gaba?
Ya ci gaba? Za a duba, za a duba.
Ya dawo, zai ci gaba. Na'am. Okay, to ga wani ya kira. Ya dage. Sauran tambaya uku. Sauran tambaya uku. Yawa, ga wani ya shigo to. Yawa malam. Assalamu alaikum. Malam, ka faɗi sunanka da sunan garinka, sai ka yi tambayanka. Da wanda za ka yi wa tambaya. Tambayanka zuwa ga Muhammad bin Muhammad. Na'am, to ana jinka.
Menene fahimtar Malam Muhammad bin Muhammad akan ayat da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin? A wannan gurin su waye mu'mini a wajen shi? Sannan tambaya ta biyu, subhanahu wa ta'ala na cewa man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Menene fahimtar Malam Muhammad bin Muhammad akan wannan ayat?
Na'am, su ne tambayoyinka? Na'am. Shikenan. So, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Malam, gashi.
To ya tambaya akan fahimta ko? Na'am.
Eh, me fahimtar ka? Na'am.
Wa man yushaqiqir rasula min
Ita ce.
Na'am, Allah ya cewa wanda wanne ya fara?
Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin.
Allah yake cewa waye mu'minan ko?
Eh.
Yawa. A fahimta ta, tun ga fahimta ta ya tambaya. Su ne wanda aka saukar da Qur'an lokacin suna, su ne waye? Sahabbai. Tambaya ta biyu shine me?
Man kafara billahi min ba'di imani.
Yawa, shine wanda aka yi masa mai ikrahi, kamar yadda aka ma Ammar bin Yasir. Wanda ya ga ana shirka ya tafi inkarin shirka, aka yi masa duka, aka umarce shi dole sai ya kafircewa Allah. To wanda ya samu ƙarƙashin kanshi akan wannan ikrahi, idan ya kafirci shi ma Allah sai ya sa sharadi, sai ya zama zuciyarsa mai cike da imani, ba kamar wanda ya zo zaɓen APC har yana faɗa ɗan gidansu ba. Eh, kaga baba ɗaya ana rikici, shi APC zai, shi PDP zai yi. Wannan da Allah akwai a bani bayani na ya ne malam ka san ba ina a ba tambayar ku ba ne ba. Ba wanda ya tambaya a nan ba. Ba wanda ya tambaya a nan a cikin
Na ci gaba da bayanin.
Kun fahimta? Sorry, me sauraro, ka fahimta?
Eh.
Sai Allah ya sa sharadi ko da maka ikrahi, ikrahi shine sai ya zo dole inda aka ma Ammar bin Yasir, sai da aka azabtar da shi, aka yi mushi cewa in bai ba zai kafirta. To amma wa'annan wanda suke zuwa yau, uba yana PDP, baba yana APC, mata tana PDP, wani yana PDP, har a zo ana gaba, har a zo ana sare-sare, ana kashe juna, ko kuma da kashe ikrahi. Ba jira za su yi wancan bature ya zo in akwai shi ba wanda ya ikrahi ya kakkashe su, amma tsakanin suke kashe kashe juna. Kuma ikrahi shi Ammar bin Yasir, tsakani da Allah, fitowa ya dinga ce mutane PDP, Muslim Muslim, kaza kaza. Inkari fa je yi, aka yi same shi kuma ya ci duka. Amma malaman motoci ake saya musu, islamiyya ake gina musu, kullum sai sun je Saudiya, kullum kowane shekara za a yi bai an je an addu'a, daga nan a zo a yabe shi da kashe ikrahi ba. Cap ne. To na gama nawa, sai tambaya wani ya kira. Saura biyu.
Saura tambaya biyu? Na to, assalamu alaikum, wake. Assalamu alaikum. Na'am, wake tambaya? Ka faɗi sunanka da garin da kake da kuma mawa za ka yi tambaya. Daga jihar ina?
Kano.
Na'am. Mawa za ka yi tambaya?
Zan yi tambaya wa Malam Muhammad da Malam Muhammad bin Muhammad da kuma Malam Jamilu.
To, bismillah. Yi tambayanka.
Muhammad, da aka tambaya ta shi ne faɗar Allah madaukakin.
Sarki, man kafara billahi min ba'di imani illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Wannan ayar ka kawo ta, ka yi istidlali da ita, tana magana akan batanci kalma da Ammar bin Yasir ya faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tambayar ita ce, wani dalili ne ya baka dama ka ɗauki wannan ayar kai istidlali da ita kuma akan dimokuraɗiyya? Wannan ita ce tambaya.
Shine tambaya.
Akan shi.
A to ya Sauka.
Zuwa ga bari yayi wannan.
To sai na Jamilu.
A Qur'ani da Sunna ya baka dama ka ɗauki wannan ayar kai istidlali da ita akan dimokuraɗiyya?
Na'am, sai tambayan ka na biyu, ya ji malam din. Sai tambayan ka. Na'am.
Za a sani ko
A
A'a, ka yi tambayan ka, yi tambayan ka. Za mu sauke ka sai a amsa.
Ok, to tambaya ta biyu, Malam Jamil. A manhaji na salaf na magabata, wace dama ce ta ba da damar a yi irin wannan muƙabalar a ce iya Qur'ani da hadisi kaɗai, babu fahimtar magabata? Wannan kuma shi ne tambayar da nake maka.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am. To, assalamu alaikum. Ya, malam sai amsa tambayansa sai ya ba.
Na'am.
Na'am.
Sorry, ya haƙuri. Ya ke cewa man kafara billahi ko?
Na'am.
Wani dama ne ba ni dama in ɗauko ta in buga misali akan demokradiyya?
Na'am.
Na'am. Malam Jamilu ya bani dama. Ya ce demokradiyya kafirci ne.
A'a.
Shi ma
Malam Jamilu ba manhaji ba ne. Ina da daman yi magana.
Ya ce wani dama ya bani, ai bai tambaye ni wani manhaji ba.
A'a.
To labarin da ke bashi, ai to shikenan. Ya.
A to wanda aka ba da labari, ni ba manhaji ba ne a addini.
A riƙe, riƙe, riƙe.
Ni ba manhaji ba ne a addini ba.
Daman da ya bani shine aikin da amma yayi, Allah ya kira shi kafirci.
Ko da wasa.
Demokradiyya ma kuma kun kira ta me? Kafirci. To shi sa aka haɗa su.
To. Allah ya samu dace. Tambayan da an ramma yayi daga Kano akan wannan muƙabalan da muka shirya shi akan fahimi salafi salih, zallan Qur'ani da hadisi, babu fahimtar fahimin salafi salih, sai dai na yi magana da farko in ba ku manta ba. Haka ne? Ni wani magabaci ne cikin magabata ya taɓa yin irin wannan? Babu wani magabaci cikin magabata da ya taɓa yin wannan. Amma akwai abubuwan da akan yi su a babin jalbil masalih wa dar'il mafasid. Na yadda da sharuɗa da duk Muhammad bin Muhammad ya kafa su, ba wai wallahi dan ina son su ba, sai dai kawai dan maslaha mu fitar da wannan abun. Na san Allah ya kaddara yau sai wani abu ya faru in Allah ya yarda. Matasanmu da suke ganin fahimtar da yake kai daidai ne, sun gani sa yi hukunci. Waɗanda aka ruɗe su da maganganu waɗanda ake ganin hujja ne, sun gani sa yi hukunci. Iya wannan nake ganin ya ishi in tsaya gaba ga Allah maɗaukakin sarki. In Allah ya mun tsiye, zan iya ba wa kaina uzuri: ya Allah, na amince da haka ne, bani da magabaci, domin samar da maslaha wa al'ummar musulmi, insha Allah ta'ala. Amma bani da magabaci akan wannan, na amince da shi ne a babin dole, a babu yadda aka iya yawa. Amma fahamu salih babu yadda za ka yi, sai da na maimaita masa na ce kana salafi ka ce za ka ajiye fahimtar magabata a kai a ɗauki fahimtar zallan Ƙur'ani da hadisi, ka san wani tarko ne na daban. To amma na amince da shi, muka je a haka, ba dan komai ba ne, dan yau ta faru, kuma alhamdulillah ta faru. Duk mai hankali alhamdulillah sai hukunci a tsakani. Abin nan gama magana na ko ai ma an baka dama sai da kadiri alaji yawa. So saboda haka malam, sako ta isarwa duk musulman duniya, ba wani magabaci da ya taba irin wayannan muqabala alami alfaha akan kawai Qur'an, alkitabu was sunna, ba akan fahamus salafi salih ba. Amma ni na yi haka ne saboda mene? Saboda jalbil masalih wa dar'il mafasid. Addinu mabniyun alal masalihi fi jalbiha wa dar'i lil qaba'ihi. Dan mutun kuɗa barna a kuma bayyana gaskiya, duk mai neman ta ya ganta ya hukunci wa kansa. Li ya halika man halaka an bayyana wa ya haya man hayya an bayyanatin. Allah madaukakin sarki ya fito mana da gaskiya.
Saura mutum
Wannan shine sauran amsan mutum ɗaya sai a kure.
Mutum ɗaya.
Yawa. Na'am. Malam, daga ina kake kira? Wa alaikum salam. Ka faɗi sunanka da sunan garinka, kuma daga ina kake kira? Wa za ka yi tambaya? Na'am. To, me?
Ta ne kai tsaye da gare ka.
To, muna jin ka.
Yawa, to alhamdulillah, tambayar
Network ya sauke shi. Na bari wani ya shigo. Sauran kira biyu ne ko ɗaya dama? Ok, to bari wani sai ya shigo. Network ɗin ne yana ɗaukewa. Yawa, ga wani ya shigo nan. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Alhaji Aliyu, daga ina? Ka faɗi sunanka da kuma wa da ka yi tambaya. Daga Katsina. Na'am. Me tambayanka kuma wa za ka yi?
Malam, tambaya ta a gare ka zan yi ta.
To bismillah, muna jin ka.
Shi malam, ya halatta mai aikin ɗan sanda da soja bayan ba doka Allah muke karewa ba?
Na'am. Shine tambayan?
Ya halatta mai aikin ɗan sanda da soja da rosa Bayan kuma mun san demokradiyya muke karewa, ba doka Allah ba.
Ni yake tambaya. Na'am. Wannan shine tambayanka?
Wannan shine tambaya ta.
To alhamdulillah. Na'am. Shikenan ko? Shikenan, tambayan sun cika. Tambayan malam shine, shin ya halatta a yi amfani da demokradiyya, okay, ku demokradiyya ake karewa ake faɗa ko?
Kuma dai ban jira.
Cewa ya halatta a yi aikin ɗan sanda da soja bisa kare demokradiyya ake karewa? To ban sani ba ko shine yake kare demokradiyya. Abinda na sani, 'yan Najeriya suna shiga aikin 'yan sanda ne da aikin soja waɗanda suke da ilimi na addini, dan da su ake magana. Jahili mun yi ittifaki da mu da waɗannan duka ba a ba su uzuri cikin bayanan da malam yayi. Ana ba wa uzuri wa hadisun fil islam da wanda yake kawai bai ma karatu ma bai kai mishi ba. Ban yi tsammanin akwai ɗan Najeriya da ya itikadi, ya yi imani da yana cikin gari ana karantar da shi akan democracy da ake yi wa a cikin Najeriya, demokuraɗiyya ne da ya yarda da ita ta fi masa Qur'ani da hadisi, kuma na jin daɗi a cikinta ba. Ko a cikin kwanan ku akwai? Idan da ka mana tsiye yalla da Kiristocin Najeriya, ka ce musu wannan constitution din suna jin daɗin sa, shi ya kamata ya jagorance su, me za su gaya maka? Suna jin daɗi? Tare ake kukan, tare ake mukurkusa, ko kuma ba tare ake mukurkusa ba? So saboda haka ban yi tsammanin mutum mai lafiyayyen hankali a Najeriya da irin wannan mulkin democracy da ake cikinta, da take cike da diktatoriyanci, ya ce wai wannan tafi masa Qur'ani da hadisi kuma ita yake fatan ta jagorance shi domin ta kai shi gaba ba. Ban yi tsammanin haka ba. Mai lafiyayyen hankali dai da ya taso a binni ya je yi karatunsa, balma a ofisoshin in ka je hiran zagi ake koyi hiran yabo? Mu faɗa wa kanmu gaskiya, hiran zagi ake a ofisoshin ko hiran yabo? Hiran yabo, hiran zagi ko? Wannan hiran zagin ba shi zai tabbatar da cewa democracy ya kamata a yi amfani da ita kuma 'yan Najeriya su yi kudurinta ba. Wannan kenan. Hukuncin aikin 'yan sanda, mutum ya shiga wani aiki da manufan ya ɗauke ne?
Tun da su nake duba.
A ɗayan yana yi ko?
Na san na waye bane.
Mutum ya shiga wani aiki da manufan domin ya samu gyara, wannan ya inganta a cikin asar ingantacce.
Cire wannan abun namu.
Umar bin Khattab a lokacinsa akwai ɗaya daga cikin sahabbai da aka zo an je yaƙi, aka zo aka yi a tunkuɗa gate wanda za a shiga, kafirai sun yi tunga, ya ce a cicciɓe shi a tura shi a kansu, ya samu dama ya kashe wanda zai kashe, ya samu dama ya buɗe wannan ƙofa. Me sunansa? Barra bin Azib. Wannan ya gwada shiga cikinsu su kafirai ne tsantsagwarya. A lokacin da malaman addinin Musulunci a Najeriya suka karantar da kai, suka wanke kwakwalwanka, ka san abin da zai kai ka wannan aikin, ka san idan ka je kai musulmi ne, za ka saka uniform ɗin. A shari'ar Musulunci akwai jihadul bugati, sun ɗaga mana hankali, 'yan bandit, 'yan kidnapping sun sa mu a gaba, kuma akwai yaƙin su a shari'ar Musulunci. Sai ka sa uniform, sai ka ɗauki kuduri saboda baka da hanya sai ta wannan hanya, sai ka je kana jihadul bugati, sai a ce maka kai kafiri ne?
In ya je buɗe ƙofa ne ko kuma?
Ba kai aka tambaya ba, ban sa ma baki ba.
Ya.
Yawa. Saboda haka lokacin da mutum ya je ya kawar da wasu kafurai a can domin ya kawar da barna, Ya yi daidai kiyasinsa da wannan abin da Barra bin Azib ya yi da ya kansu, ya kuma zo ya buɗe ƙofa musulmai suka shiga. Saboda haka mutanen da suke shiga aikin police, aikinmu ne mu karantar da su addini, su fahimci addini su shiga aikin. Aikin soja, su fahimci addini su shiga aikin. Saboda haka duk wanda ya shiga aikin domin ya yi gyara da niyya mai kyau, yana aikinsa yana dacewa da irin aikin wa Barra bin Azib. Ba inda za a yi ya zamo kafiri sai idan ya yadda demokrasin nan ita daidai take da shari'ar musulunci, ya yi itikadinta, itikadin a cikin zuciyarsa ya tabbatar da cewa ita ya kamata ta jagoranci al'ummar musulmi, ba wani ba, ba Qur'ani ba. Kafin tukuna sai masa itlaqin, to ka je ka shiga aikin, kai kafiri ne, tunda kana da wannan a cikin zuciyarka. Amma idan babu wannan, ba mu da daman da za mu iya kafirta shi, sai mun sa shi a cikin dawabi takfiri. Za mu masa abu na farko, mu duba me ya kai shi, yana da tawili. Idan mutum na da tawili akan hukuncin da ya hau, ba a kafirta shi, ba a kafirta shi. To wannan shine hukuncin aikin ɗan sanda, shine hukuncin aikin soja a ƙarƙashin gwamnatin da ba a gudanar da ita a irin gwamnatin kafirci. Kuma ba ka da hanya ta kusa ko ta nesa da ka isa ka saukar da aya a yau ka kafirta mutum da irin wannan, matuƙar na da tawili. Wannan shine amsar tambayan. Ina fatan, ina ganin ai saƙon ya isa.
Sosai.
Yawa, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Shikenan ko akwai bayani?
A shikenan, kawo. An gama.
A an kace kawo da ka yi bayani kenan ko shikenan yanzu?
A zan magana Kullewa ne, an gama.
To.
Shi ko ba zai wani ɗan dauraya?
Za mu zo mu daure.
Ba wani daura.
Za ka koma gidan jiya ne.
Yawa.
Na'am. To
Za a dasa aya a nan kenan.
Godiya ta tabbata ga Allah. To dama abin da muke ta gudu kenan, shi za ku ga tun ɗazu muka tsaita abin haka. In aka ce za a buɗe, za a yi ta abin da ya faru ya faru. In aka ce kowa ya kawo maganan wani wani, to abin da zai duk abin da ake gudu ke. To alhamdulillah, Malam Jamilu, Allah saka maka da alkhairi. Ka yi ƙoƙari sosai. Za mu mutane sun nima a yi ne saboda me?
Su ga gaskiya.
Saboda jama'a.
Na'am.
Ba a yi ba saboda kai muka yi ba. In saboda kai ne za mu iya yi me a tsakaninmu. An yi saboda me hankali me ya cancance. Kuma muna kowa godiya, Allah ya saka kowa da alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Zuwa ina?